Dare Ɗaya, littafin Hadiza Salisu Sharif. Ci gaban littafin Dare Ɗaya, littafi na 5. Tare da ni naku ɗan Hamza. A littafin da ya gabata mun tsaya inda suke hira tsakanin ya da mahaifinta. Kan ba zai yadda wata ta zo ta salwantar mishi da rayuwar ‘yarsa ɗaya tamkar da goma ba. To ni ko baba, me zan yi da wannan mata? Allah ko baba? Kwarai kuwa Nur ɗita. Ta yi dariya tare da cewar, baba, zan samo maka mata nitsatsiya mai hankali wacce za ku zauna lafiya. To ‘yar baba, Allah ya sa a dace, amin. Ƙarshen darasinmu da ya gabata kenan idan ba ku manta ba. Dukkan godiya da yabo su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, tsira da amincin Allah ya tabbata ga shugaban halitta, cikamakin annabawa, farkon ƙaga ƙarshen aike, Imamul Mursalin, mai ceton mu ranar tsayuwa. Godiya ga baiwar Allah. Tare da fatan alkhairi da zinzina gare ki, Hajiya babba. Sunanki ya wuce bakina, ba zan iya ambato ba. Fatan alkhairi tare da addu'ata a gare ki ba za ta taɓa ƙarewa ba. Mahaifiyata Amina. Ina ƙara godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala, Ubangiji mai kowa mai komai, mai iko akan komai, da ikonka da isarka da mulkinka nake taƙama har ka kai ni wannan matsayi da zan yi abin da zai amfanar da al'umma masu hankali da nutsuwa, da har zan faɗi abin da zai amfanar da mutane masu ganewa su gane, ya amfanar da su. Ina ƙara godiya a gare ka da ka bani baiwan karatu wadda har zan yi abin da zai amfanar da al'umma. To Allah ka ba mu iko da dama na yin abin da zai amfani al'ummar musulmai baki ɗaya, masu ganewa su gane. Allah ka ba mu kuma ikon aiki da abin da yake daidai, wadda kuma baya daidai Allah ka ba mu iko da dama na kauce masa. Albarkan fiyayyen halitta Muhammadun Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Waɗanda ba su ganewa, Allah ka ganar da su. Ni dai ba zan ambaci sunan kowa ba. Amma a zahirin gaskiya, a halin da muke ciki a yanzu, a rayuwar da muke ciki, sai addu'a. Mafi akasari matasanmu na yanzu da kuma wasu 'yan mata, to a zahirin gaskiya sai a hankali yanayin rayuwarsu, musamman ma waɗanda ba su yi karatu ba. To ni dai ban kira su da jahilai ba, ban kuma ce musu wani abu makamancin haka ba. Fatana a gare su fatan alkhairi. Allah kuma ya ganar da mu baki ɗaya. Amma a gaskiya wasu ba su fahimci menene rayuwa ba, haka kuma wasu damuwansu kaɗai suka sani, ba su damu da damuwan wani ba, ba su kuma san wani lokaci ya kamata su yi furuci da kowane irin yanayin magana ba. Ko ya ya zo musu za su furta maka. To Allah ya sa mu dace. Su kuma masu irin wannan hali, Allah ka shirye mu baki ɗaya. Kamar yadda wasu suke furuci, kai baka san darajar ɗan adam ba, baka da mutunci, kana da girman kai. Wannan wani abu ne na daban. Idan baka zauna da mutum ba, baka isa ka faɗi halinsa ba. Haka kuma ni ba zaman ku nake yi ba. Ban ga dalili da zai sa saboda ku wasu su rinƙa ƙunsa min baƙin ciki ba, ba zan iya ɗauka ba.
Idan na kasance a rayuwa ba ni da aiki sai ɗaga waya, to tabbas zan kasance ba ni da lokacin da zan yi ibaduna, ba ni da lokacin da zan gana da Ubangijina, ba ni da lokacin ‘yan uwana. Zan zamana ba ni da lokacin abokaina, ba ni da lokacin ‘yan uwana, ba ni da lokacin masoyiyata, farin cikina, abin alfaharina, ba ni da lokacin aikina saboda ɗaga wayanku, saboda na yi abin da zan faranta muku, abin da zai sa ku nishaɗi. Haka zalika a kullum ina iya ƙoƙari wajen ɗaukan wayoyinku da kuma abin da ya kamata da ba ku amsoshinku. Amma duk da haka ni kaɗai bana ƙoƙari, bana gwaninta a gare ku. Aƙalla a rana zan ɗaga waya ya fi abin da ya fi. Amma lokaci ɗaya idan ban ɗaga waya ba, kai tsaye sai ka ji wasu waɗanda ba su san me suke ba, sai su fassara ni ta inda ba haka ba, wasu har su yi furucin wannan mutumin da girman kai yake, wannan da wulaƙanci, bai san darajar ɗan adam ba. To ba wai haka ba ne, da ban san darajar ɗan adam ba da ban kai haka ba a rayuwa. Da aikina ne wulaƙanta ɗan adam, da ban kai haka ba. Da cin mutuncin ɗan adam ko kuma girman kai, rawanin shaiɗan, rawanin tsiya da suke faɗa ina da shi. Da Ubangiji bai taimake ni ya min kariya na kai har haka ba. Ban tashi a gidanmu na ga ana wulaƙanta ɗan adam ba, iyayena sun min tarbiyyan da ya kamata. Ba su koya min wulaƙanta ɗan adam ba. Domin duk mai wulaƙanta ɗan adam to tabbas ƙarshensa ba zai yi kyau ba. Allah ya karrama kuma ya ɗaukaka ya fifita darajar ɗan adam saboda annabi mai tarin mabiya. To don me ni wani abin halitta zan wulaƙanta ɗan adam? Ba zai yiwu ba. Wannan zancen ba haka yake ba. Mutumin da duk baka san shi ba kar ka yanke hukunci a kansa. Wasu har da zagi suke yi. Wasu su kira ni su zagi, wasu su kira ni su yi min maganan da ba haka ba, saboda abin da ban san da shi ba. Ban ga kuma dalili da in ka kiran na ce ina aiki ka yi haƙuri zuwa lokaci ka za mu yi waya, sai kawai ka ɗauki maganan da ba haka ba ka ɗora min tare da zagi da baƙan magana. Bai min daɗi ba, kamar yadda wasu yara zan iya kiransu da jahilai kai tsaye, zan iya kiransu da waɗanda ba su san ciwon kansu ba. Su ɗin da suke furucin zan iya kiransu da ba su san darajar ɗan adam ba, kuma ba su da tarbiyya. Na tabbata da suna da shi, ba za su kiran kai tsaye su zage ni ba. Duk mutumin da ya san nashi darajar iyayen to tabbas ba zai kira wani ya kama zaginsa kai tsaye ba. Iyaka abin da na sani, ta kiran na ce ta yi haƙuri ina aiki. Ta sake kira, na ce ina cikin gida ina gun iyaye. To ta min uzuri, sai ba za ta yi ba sai zagi. Tabbas zan iya kiranta da duk abin da na ga dama. To ni ɗan Hamza, wulaƙanta mutane ba aikina ba ne. Idan na ce zan ci gaba da ɗaga waya, zan iya fuskantar matsaloli da dama. Duk wannan tarin masoya da suke ikirari kana da masoya, kana da masoya, to ran da aka ce ɗan Hamza ya samu wani damuwa da ta kai shi ba zai iya komai ba, duk tarin masoyan nan zai tashi a banza ne, ba abin da za su iya tsinana mishi. Kaɗan daga ciki nagari masu hankali su ne za su iya taimakansa da ko da addu'a ne. Amma wasu kam sun ma manta da wani wai shi ɗan Hamza a rayuwa. Haka zalika, in ba mutuwa akwai tsufa. Dole idan yau ni ne, wata rana ba ni ba ne. Don Allah ‘yan uwa da abokan arziki da masoya na ƙwarai, ku fahimce ni. Mutumin da ya kira wayana ban ɗaga ba, na tabbata ba zan ga kira na ƙi ɗauka haka kawai ba. Ina da abubuwa da dama, shi yasa nake ce a min uzuri idan ina aiki ko ba na tare da wayan, kar a yanke mini hukuncin da ba haka ba.
Roƙona gare ku kenan. Kafin ka yanke wa mutum hukunci, ka yi bincike a kansa. Ka san ya yake, ya halayyarsa, yanayin zamansa da mutane, ya mu'amalarsa kafin ka yanke hukunci. Na gode, ku yi haƙuri. Ba wai na yi haka don na ɓata muku rai ba. Wasu ne kaɗai da suka yi abin da bai kamata ba. Sun san kansu. Na bar ku lafiya. To, da Allah a yi haƙuri. Gaskiya raina ne ya ɓaci har kuka ji na yi wannan furucin, domin kai tsaye wannan yarinya zan iya kiranta da kome na ga dama. Na bar ku lafiya, ku yi min uzuri, ba halina ba ne, raina ne ya ɓaci. To, littafin Dare Ɗaya fa muke idan ba ku manta ba, littafin Hadiza Salisu Sharif. Ya ba ta rubutu na dafa in tsari ta sha ta shafe jikinta ita da Yazid dukansu. Daga nan ta yi masa sallama ta tafi gida, shi ma direba ya ja shi ya kai shi ofis. Tana shiga ta dire ɓangaren Hajiya, mama ta kalle ta cike da sha'awa da ƙauna don ita ma tana son yara, bare 'ya'ya mata, ba ma kamar Nur ba da ta zauna mata a rai. Tana son yarinyar nan da halayyarta. Yar gidan Daɗi, daga ina kike ne haka? Ta ce, na je wajen baba ne. Don Allah mama, ke ce kika san mutane da halayyarsu, don Allah ki taimaka min ki samo wa babana mace mai nutsuwa wadda zai aura. Mama ta ce babu komai, insha Allahu za mu duba. Wani tunani ne ya zo wa mama a rai, ita kuwa waɗannan bubbuga bubbugan alhazai da suke ta tururuwa mata, suke ta mata tururuwa suna son su zo yadda take. Haba, babu kwanciyar hankali idan ta shiga gidansu. Wasu masu mata ne, wasu yanayin ma ba zai yiwu ba. Ita da ba ta san ma wane miji za ta aura ba, ita kaɗai a wajensa. Ba ta son ta auri miji mai mata, me zai hana ba za ta auri baban Nur ba hankalinta kwance, tunda ta lura mutane ne masu amana da nutsuwa. Ta san zai kula mata da dukiyarta, gashi nan fari kyakkyawa. Karfaffen namiji. Ke kawai ki amince, wata zuciya ta bata shawara ki aure shi tunda kin yaba da halayyarsa, akan ki je ki aure wadda baki san halayyarsa ba, ga takurawa da kuma 'ya'ya da za su miki. Wannan kuwa daga ita sai shi, baya tunani kuwa tabbas kawai auren za ta yi da shi. Yasir ya dame ta da yamma ya zo don shi kawai ya matsu ya ganta. Ta ce to Allah ya kawo ka. Ƙarfe 4 ta sake wanka ta yi sallah ta zauna tana tsara kwalliya cikin wani dandatsetsen lace mai shegen tsadan gaske, sai sheki da walwali yake yi. Yatsunta nan sun sha wasu uwar zobuna da gwalagwalai, haka yari da sarƙanta da gwalagwalanta sai walwali suke yi. Da ta fito mama ta binta take da kallo. Masha Allah, yaron gidan ya shiga ciki yake sanar mata da Yasir ya iso. Oke ya buɗe musu sitting room ɗin nan. Ta ɗauki mayafi ta sa takalmi ta feshe jikinta da turaruka tana ɗagawa mama hannu ta fita. Ta yi sallama ta shiga. Yasir yana ganin ta ya miƙe, barka da fitowa amaryata. Ta yi murmushi ta zauna ta durƙusa har gaban ta gaishe shi, ya zuba mata ido. Haba Yasir, wannan wani irin kallo kake mini haka ko ƙiftawa ba ka yi? To ina zan ƙifta idanuna ina kallon Nur? Wannan irin kyau haka da kika ƙara, idan kika fita dole ne ma ki gigitar da samari, amma banda ni bin Hamza, domin nawa tauraruwar ta isa. Dan Allah in zaki fita ki rinƙa sa baƙar doguwar riga na niƙaf yadda ba za su ganki ba. Dariya ta ƙwace mata. Muhammad tun da ya je ofis kamannin Nur kaɗai yake gani suna masa gizo. A daddafe iya kaiwa ƙarfe 4 nan ya taso ya taho gida daidai kawai dan kawai ya ga Nur hasken zuciyarsa. Yana fakin a harabar gidan ya tako a hankali ƙofar sitting room ɗin ya gani a buɗe. Daɗi yana ofis, bare kuma ya ce shine a cikin. Zuciyarsa ta kasa nutsuwa, kai tsaye sa hannu ya yi labule. Yasir ya gani a tsugunne gabanta yana mata wani irin shauƙi na kallon so da ƙauna da tsantsar so. Ita ma tana ta sa kyakkyawan hannayenta ta rufe idonta tana dariya ƙasa-ƙasa. Muhammad ya sake labulen nan yayin da zuciyarsa ta ci gaba da bugawa, ya rinƙa jin zuciyarsa tana masa ɗaci, maƙogwaronsa ya bushe tamkar bai taɓa jin wani abu mai danshi ba. Kansa ya rinƙa juyawa, ya dafe kansa yayin da wani baƙin ciki ya Gifta a idanunsa, bai ankara ba ya ji ya zube a ƙasa. Tuni yaran gida da masu gadi suka yo kansa da sauri suna cewa, "Lafiya, lafiya?" Surutunsu ne dawo da hankalin Nur da Yasir, suka fito da sauri cewar me ke faruwa. Tana ganin sa a zube a ƙasa ta sunkuya a gabansa tana kira, "Uncle, uncle, lafiya? Me ya same ka?" Yasir ya ɗago sa, ina, babu ko numfashi a jikinsa. Nan da nan aka karuwa aka shafa masa. Nur a gigice ce, "Ku ɗauko shi mu tafi asibiti, mu je asibiti." Nan da nan aka sa shi a mota zuwa asibiti har da ita. Asibiti sun yi nasara, da ƙyar aka samu ya farfaɗo, idanuwansa na buɗewa amma baya cikin hayyacinsa. Nur ta yi wa Daddy waya ta sanar masa, nan da nan shi ma ya zo dare suka tafi. Ganin ya farfaɗo, numfashinsa ya koma daidai ta Nur kuwa kwanciya ta yi, bata samu bacci ba, tana tunanin halin da uncle ɗinta ke ciki. Da asuba ta tashi ta yi sallah, sai da ta gaya wa masu aikinta komai sannan ta tafiya asibiti da shi. Da ta idar da sallah ta daɗe tana roƙon Allah akan Allah ya ba wa Muhammad lafiya. Tana gama addu'a ta shafa, ta zure doguwar rigarta mai kyau, ta ɗauki wani ƙaramin hijabi ta zuba. Tana ta zuba uban ƙamshi. An kai mata flask ɗin cikin mota, tana jan motar ta ta tafi. Wata farar nurse ne ta taimaka masa ya yi sallolin da ake bin sa, magariba da isha, ya ɗora da asuba. Yana idarwa koma ya kwanta. Suka fara gyara ɗakin ɗin. Abubuwan da ya gani jiya, wani namiji ne tsugunne gaban Nur wadda ya tayar masa da hankali. Tana masa kyakkyawan murmushin nan da shi kaɗai yake buƙatan gani, shi kuma ya zuba mata ido sai kamar zai cinye ta. Masu gyara suka gama suka fito, ya rinka jin kansa na sarawa, ya sa hannu ya dafe. Ta turo ƙofar ɗakin a hankali ta zuba masa ido, sai ta ga har ya rame ma. Bata ankara ba ta ji hawaye ya zubo mata. Shekar kukanta da ya ji ne ya sa shi ya juyo da kansa a hankali ya zuba mata ido. Wata irin azababbiya fitinanniyar ƙaunarta da ta fisgi zuciyarsa, a hankali ya limshe ido ya rufe ta. Ta yi kansa da sauri tana cewa, "Uncle, ka tashi. Uncle, don Allah ka tashi, kada ka min haka, kada ka tafi ka bar ni uncle, ka yi haƙuri." Lallai kam Dare Ɗaya sunan fa labarin namu kenan, kada ku manta. Muna nan dai har a yanzu a cikinsa, littafin Anti Hadiza Salisu Sharif. To, uncle, kar ka tafi ka barta, in ka tafi ka barta za ta mutu. To bari dai na bar ku ku gama tukunna, kafin nan nema na ga tawa sahibar sai in zo in ga wace wainar ake toyawa.
Wannan za a iya. Wannan kenan. Bayan dawowanmu a ci gaban da labarinmu na littafin Dare Ɗaya. Ya sake buɗe idonsa a hankali ya zuba su a kanta, ta tsaya a gabansa ta ɗan risina inda yake kwance ta ce, "Uncle, me yake damunka? Uncle, don Allah, me ka rasa a rayuwarka wadda har tension ya yi maka yawa haka, har zai sa ka yanke jiki ka faɗi? Yanzu uncle, wannan wani irin rayuwa ne? Idan ya zo da ƙaran kwana shikenan, sai dai mu ji labari, mugun labari mara daɗi, a ce mana ka mutu ko kuma ka haɗu da laruran yankewar shanyewar ɓarin jiki. Uncle, me yake damunka? Me yasa haka? Me yake faruwa da kai? Uncle, ka gaya mini. Don Allah uncle, ka yi min magana. Ko ka fi so na yi waya Kano ne na gaya musu? Idan su Umma sun zo sai ka gaya musu damuwarka." Ya yi shiru domin ba shi da abin da zai gaya mata. Tsananin santa ne yake fisgan zuciyarsa, ta ya zai gaya mata tunda ya san ba yarda za ta yi ba? Ya san har yau tana riƙe da abin da ‘yan uwansa suka yi mata, duk da dai ba nuna masa take yi ba, kuma ba ta musu wani abu, amma mawuyacin abu ne abin ya fita daga ranta. To shi kuma gashi Allah ya jarabce shi da santa wadda ya masa yawa, yana azabar ƙaunarta da kishinta. "Uncle, ba za ka gaya min abin da yake damunka ba? To ka tashi ka yi break. Bari na tafi tunda na san ba za ka gaya min ba, tunda na ga ban isa ka gaya min damuwarka ba." Ta juya za ta tafi, ya firgita ya dawo daga tunanin da yake, ya riƙe gefen gyalen hijabinta. Ta tsaya ba tare da ta juyo ba ce, "Ki yi haƙuri Nur, kada ki tafi ki bar ni a cikin wannan hali. Taimakon Allah da kuma taimakon ki kaɗai a yanzu nake buƙata.
Ta juyo da sauri gare shi ta ce, "Uncle, to don Allah tashi kai break." Ya yunƙura da ƙyar yana cije baki. Tausayinsa ya ƙara kama ta, sai ta ga kamar ta yi kuka. Ta ƙarisa haɗa ta sa masa filo, ta haɗa masa shayi mai kauri, ta rinƙa fifita masa da yadda ya daidai shan mara lafiya, ta miƙa masa a hankali yake sha. Ta zuba masa farfesun kaza, ta sauko da shirɓeɓiyar wainar ƙwai ta haɗa masa, ta tura masa gabansa, "Ka cinye wannan, uncle, don Allah." Ta ɗan yamutsa fuska, shi ma ya mutsa fuska. "Shayin ma ya isa, jiya ban samu bacci ba, tun asuba nake kiciniyar haɗa maka abin da za ka samu ka ci, nake maka fatar samun sauƙi da abin da za ka iya ci, amma shi kenan ka ce min ba za ka ci ba." Za ta juye cikin filas ɗin, ya riƙe filet ɗin, "To ki haƙuri, zan ci, ba ni." Ta sakar masa ya fara ci, yana tsakura kaɗan kaɗan yana ci tamkar mai shan cin magani. Ta marairaice, "A haka ne cin abincin, uncle? Kawo ka ga yadda ake ci." In ta karɓi cokalin ta dinga tura masa tana bashi a baki. Taunawa yake a hankali yana kallon ta cikin nishaɗi da jin daɗi. A ransa addu'a yake yi, Allah ya sa ta kasance matarsa, ya ga ranar da shi ma zai rinƙa ciyar da ita a haka. Ya limshe ido yana tunanin ranar da za ta kasance haka. Ta ce, "Uncle, don Allah ka ci mana, ba na son na ka riƙa zama da yunwa, bare ga ciwo, gwanda ka ci abinci, uncle." Tana bashi yana ci cikin nishaɗi, sai gashi babu komai a faranti ya cinye. Lallai kam, lallai so ya isa, ba don ita ta bashi abincin nan ba lallai da ba zai iya ci ba, don jin abincin yake kamar maɗaci, amma da ta karɓa tana bashi, gashi har yana jin daɗin abincin, har da santi, har da wani zaƙewa yake yana cin sa tamkar zuma yake sha. Ya ilahi ya lillahi, lallai kam ya zai yi da son wannan yarinya, yar kyakkyawan budurwa ne wadda ta tafi da zuciyarsa. Dadi da Mami suka shigo da sallamar su tare, "Sannunku da zuwa, yawwa yar gidan Daɗi, ashe kina nan tun ɗazu?" Ta ce, "Eh Daɗi." "To ya mai jikin?" "Da sauƙi tun da har ya ɗan ci abinci." "To Allah ya ƙara afuwa, amin. Sannu Muhammad." Ya risina ya gaishe su. "Ashe haka abin da ya faru kenan, me ya kawo haka?" Muhammad ya ce, "Tsautsayi ne kawai Daɗi." "To Allah ya kiyaye gaba, amin." Mami ta ce, "Na ga jikin naka da sauƙi, ba sai an gaya wa 'yan Kano ba kenan, kada a ɗaga musu hankali. Ko kana ganin ai waya a sanar musu?" Ya ce, "A'a mami, ai na warware, don likitan cewa yake nan da anjima zai sallamin." "To alhamdulillah, Allah ya ƙara sauƙi." Mami ma direba ya kawo su ita da Hajiya. Mama da Hajiya direba ya kawo su suka duba shi. A nan ne mami da Daɗi suka bar su suka wuce unguwa. Ba su jima da fita ba Malam Aminu suka zo shi da Babba, suka gaishe shi tare da tambayar jikin nasa. Mama ta rinƙa satan kallon Malam Aminu Dabo, ta ƙara ganinsa kamilin mutum, kyakkyawan gaske, mai cike da ƙwarjini da kyan zati, ɗan Fulanin usuli, kyakkyawa. Ya samu jin daɗi, ya rikide ya rikice ya zama alhaji, babu wadda zai ce ya taɓa zaman riga saboda yadda ya goge. Ganin zai ɗago kansa ne ta yi saurin sunkuyar da kanta don kada ya kama ta tana satan kallonsa. Ya ɗago kansa shi ma ya ɗora idanunsa a kanta. Kyakkyawar mace sai Hajiya guda take, cikakkiyar mace, kamilar mata wadda kowane namiji zai yi wa kansa sha'awar aurenta saboda kamila ce, mace ce nutsuwa, mai nutsuwa, ta san darajar kanta da kuma na wani. Shi dai da za ta amince masa haƙiƙa da ya aure ta, duk da dai mace ce mai dukiya, amma shi ba ruwansa da dukiyarta, don Allah yake santa, don raya sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma dan ya ga su mutane ne da Allah bai ɗora musu izza ko wulaƙanci da girman kai ba, ko kuma gadara da cewar su masu kuɗi ne. Nur kuwa ta ce, "Baba, ina nan fa akan bakana, na sa a samo maka mace ta gari don kawai kai aure kai ma." Baffa ya ce, "Gaskiya da kin kyauta kuwa, don ni ma zaman shi babu auren nan baya min daɗi." Nur ta ce, "Baffa, kwanan nan insha Allahu zai yi aure. Dama bana ƙasan ne yanzu kuwa, tun da na dawo kwanan nan za a nemo masa kamilar mace ya aura." Malam Aminu ya murmushi ce, "Ni dai Nur, in har da gaske kike to ki bani mamanki, shine zai sa kin zaɓa min kamilar mace." Nur ta ce, "Baba, wace maman nawa?" Ya nuna Hajiya Sadiya ce, "Ga ta nan." Hajiya Sadiya ta yi saurin jan mayafinta ta rufe fuskanta. Nur ta Ta daka tsallenta da murna, ta tafi da gudu ta rungume mamanta Sadiya tare da cewa, "Hajiya Sadiya, dan Allah mama ki amince ki auri babana, dan Allah ki yi haƙuri, kin amince?" Babbai dariya ya ce, "Allah ya tabbatar mana da alherinsa tunda ta amince." Suka fita shi da Malam Aminu suna dariya. Nur ta leƙa fiskan mama cikin mayafi, ta ga mama tana cikin fara'a, ta ce, "Mama, dan Allah kina son babana?" Ta dungure mata kai ta ce, "Ke baki da kunya ne?" Nur ta koma gun Hajiya ta ce, "Kai, gaskiya zan sha farin ciki. Hajiya, za ku ba wa babana mamana? Kin ji fa ita yake so." Hajiya ta ce, "Nur, in ban da abinki ai ba za a ƙi irin ku ba, saboda kun zame mana alheri. Ni dai na amince, Allah ya tabbatar mana da alheri, na yi farin ciki da haka." Nur ta kama tsalle da murna kamar ƙaramar yarinya, shi kuwa Muhammad binta yake da kallo cike da tsantsar tsantsar so da ƙauna da sha'awa. Shi ma ya buƙaci su bashi ita, haka yake ji a ran shi. Sai da likita ya shigo ya sallami Muhammad sannan suka tafi gida. Gidansa suka kai shi har ɗakin baccinsa. Wannan kenan, kamar yana nan komai a gyare, a share, a goge taltal, sai ƙamshin da ke tashi. Ta gyara masa shimfiɗan gadon, ya shiga toilet ya yi wanka, ta sa direba ya kawo su Hajiya ya shigo, suka shigo da girkin abincin da aka yi masa, ta ja masa ƙofar ta fita. Ta rufe masa gidan, ta shiga motar ta, direba ya ja suka tafi. Suna zuwa gida mami ba su dawo ba. A falon Hajiya suka tarar da yarinyar da take wankewa Hajiya banɗaki tana shara, tana sharar kuka. Hajiya ta ce, "Lafiya Saratu, me ya same ki kike kuka? Me aka yi miki?" Ta shiru bata ce komai ba sai kuka da take. Mama ta ce, "Menene kuma ke faruwa Saratu? Ki magana mana, lafiya? Me ya same ki? Me aka miki?" Yarinyar ta kasa magana sai karkarwa take. Me za su gani? Jini ne taɓa-taɓa a jikin zaninta. Suka kama salati. Mama ta dafe ƙirji, "Mun shiga uku, yar amana, me ya samu? Me ya same ki? Me ya faru da ke? Waye ya miki haka? Ki gaya mini, wani namijin ne ya shigo gidan nan? Me yasa baki tafi ɓangaren yan aiki kin yi zaman ki ba kafin mu dawo?" Nur ta ce, "Saratu, me aka yi miki? Ki gaya min me ya faru da ke." Ta ce, "Tun jiya nake jin ciwon mara a jikina, shine yau da safe na tashi kawai da shi, sai yanzu kawai ina jin ciwon mara, na rinƙa jin ɗumi a gabana, ina duba shine na ga jini, shine na zauna a nan nake kuka. Ban san yadda zan yi da rayuwata ba." Ta sake fashewa da matsanancin kuka. Sadiya ta ce, mama ta ce, "To dole za ki yi kuka yar nan yarinya, ke da aka ce ke da ke har kin fara jinin al'ada, amma wannan ba abin mamaki ba ne yarinya da ke." Nur ta ce, "Haba mama, saboda me abin mamaki a ciki? Saratu, shekaran ki nawa?" Cikin kuka ta ce, "Shekara ta 12." Nur ta ce, "Kin ji ko mama, lokacin ta yayi da za ta fara. Shekara 12 kuma ki ce lokacin ta yayi?" "Ƙwarai kuwa lokacin ta yayi mama, kwantar da hankalinku na yi muku bayani. Taso mu je ki gyara jikinki tukunna." Ta yi banɗaki ta je ta wanke jikinta ta gyara. Nur ta ɗauko mata fan da always a jikinta ta bata, ta saka mata, ta nuna mata yadda za ta yi amfani da su, ta zaunar da ita gaban su mama. Ta zauna, "Zauna ki ji in yi miki bayani. Haila jinin al'ada ne na mata, jini ne wadda da kansa yake fitowa daga farjin mace, wadda kuma da zarar lokacinsa ya yi zai riƙa fitowa. Da zarar mace ta fara wannan jini, to a shirye mahaifanta take, a koyaushe za ta iya ɗaukar ciki. Don haka ina buƙata ki kiyaye, banda wasa da namiji, kada kuma ki yarda ko hannunki ya taɓa. Idan kika yi wasa hakan kuwa za ki iya ɗaukan ciki." Ta ɗago kai da sauri, sannan Nur ta ci gaba da cewa, "Daga shekara 9 zuwa shekara 13, in dai jini ya fito wa mace, to jinin al'ada ne, ma'ana ta fara al'ada kenan, za ta iya ɗaukan ciki a kowane lokaci. Lokaci ne da ya wajaba a lura da zuwan jinin haila da ɗaukewarsa. Ɗaukewar jinin al'ada kafin faɗuwar rana, idan jinin al'ada ne yakan iya ɗaukewa mace, za ta iya yin sallah raka'a 5 kafin rana ta faɗi, wato za ta samu yin azahar, la'asar raka'a 4, kuma ta samu yin la'asar raka'a 1, sannan rana ta faɗi. To idan ya kasance haka, dole ne za ta yi sallar la'asar da azahar a wannan rana. Idan jinin al'ada ya ɗauke mata a lokacin da mace za ta iya yin sallah raka'a 4 kafin Fitowar alfijir, to dole ne za ta yi sallar magariba da isha na wannan ranar da ya wuce. Idan kuwa jinin mace ya ɗauke mata lokacin da za ta iya yin sallah raka'a uku kafin dawowan alfijir, to za ta iya sallar isha kaɗai banda magariba. Zuwan jinin haila da faɗuwar rana. Idan jini ya zo wa mace lokacin da za ta iya yin sallah raka'a biyar kafin rana ta faɗi, alhali ba ta yi sallan azahar da la'asar ba, to a nan bayan jinin ya ɗauke ba za ta rama waɗancan sallan ba. Idan jinin ya zo wa mace lokacin da za ta iya yin sallah raka'a huɗu kuma kafin faɗuwar rana, alhali kuma a lokacin ba ta yi sallan azahar da la'asar ba, to da zaran ta gama za ta yi sallan azahar, don a lokacin sallar la'asar ya zo mata sai ta yi. Fitowan alfijir kuwa, idan jini ya zo, sannan abu na gaba, idan jini ya zo wa mace lokacin da za ta yi sallah raka'a uku, a lokacin da za ta iya sallah raka'a uku kafin hudowan alfijir, ya kasance kuma ba ta yi sallar magariba da isha'i ba, to a nan sai dai ta rama sallar magariba kaɗai bayan ɗaukewar jininta. Adadin yawan kwanakin jinin haila, jinin al'ada. Mafi ƙarancin kwanakinsa ba shi da iyaka. Misali, ba mamaki awa ɗaya ke al'adarki ta ɗauke miki, minti 5 ta ɗauke, ko kwana ɗaya za ki iya ɗauke, ko kwana 3, ko kwana 4, ko 5, har zuwa kwanaki 15. Idan ya yanke bai ƙara dawowa ba, to alhamdulillah, sai ki yi wanka ki tsarki, kin samu tsarki kenan. Idan kina ta ƙirgawa kika ga kwanaki 15 yayi jini bai ɗauke ba, to sai ki wanka, ya zama jinin istihara kenan, jinin cuta, sai ki wankan tsarki ki ci gaba da ibada. Abu na farko yanzu ki gane shine mafariya. Yanzu kin ga ke mai farawa kenan, farko ce. Don haka yanzu za ki nutsu ki saurara ki ga iya adadin kwanakin da al'adanki zai yi kafin ya ɗauke. Kwana 1 ko 2 ko 3 ko 4 ko 5 har zuwa kwanaki 15 duk jinin haila ce. Idan ya wuce kwana 15 to ya zama jinin ciwo, sai ki wanka ki yi tsarki ki ci gaba da ibadanki, ki nemi magani domin jinin ya zama na ciwo, wato istihara. Akwai mai ƙetare, ma'ana yau za ki ga jini, gobe ki ga jini. Wani lokaci kuma za ki ga yau kin ga jini, gobe sai ki ga babu. To sai ki ci gaba da lissafi. A nan za ki ci gaba da ƙirgawa iya adadin kwanakin da kika ga jinin ya zo. Ko da a yau kin gani, gobe kuma ki ga babu, sai da aka samu tsawon kwanaki 10 sannan kika sake gani. To duk wannan al'ada ce ta farko, har sai kin yi lissafin kwanaki 15. Iya ranakun da kika yi kika ga jininki ya yi ya ɗauke, shi kenan. Idan kuma jinin sai da ya kai kwana 15, idan kika kuma sake ganin jini bayan kwana 15, to wata hailar ba wannan ta bayan ba ce, wannan daban ne. Saboda dama haila ta mata ana yin ta ne duk bayan wata, wata-wata. Wannan bayani da na yi miki, ke da kika fara a yau, don baki san yadda take ba ne da kuma matsalolin da ake samu. Kin ga wadda ta saba yi, ma'ana wadda dama can tana al'ada, to ita za ta iya ƙara kwanakin, za ta iya lissafa kwanakin da suke mata tsayayyu. Misali, ta tabbata duk wata idan ta tashi al'ada tana kwanaki 3 ne, kuma idan ta yi kwana 3 ya tsaya kenan, to alhamdulillah za ta yi tsarkinta, sai ta yi amfani da haka. Idan kuma ta wuce kwana 3 al'adanta ba ta tsaya ba, to sai ta ƙara kwanaki 3 akan wadda take yi. Idan ya tsaya shi kenan, idan bata tsaya ba sai ta yi wanka, wannan jinin ya zama mata na cuta, saboda dama adadin nata kwanaki 3 ne. Idan wata 2 ya zo, sai ta ga ta yi kwanaki 3 jini bai tsaya ba, sai da ta yi kwanaki 6 bai tsaya ba, to za ta ƙara kwanaki 3 a kai, ya zama 9 kenan. Idan kwana 9 ya cika jini bai tsaya ba, to sai ki sake ki yi wanka ki nemi magani, nan ma ya zama na cuta.
Idan wani wata na gaba ya zo, kika ga kin yi 3 bai tsaya ba, ki ƙara 6 a kai, kika ga bai tsaya ba, ya cika kwanaki 9, al'ada ba ta tsaya ba, to sai ki ƙara kwana 3 a kai, ya zama kwana 12 kenan. Idan bai ɗauke ba, ki yi wanka ki yi tsarki, nan ma jini ya zama na cuta. Idan wata na gaba ya zo kuma duk kika ga kin yi yadda kike yi bai ɗauke ba, ya kai kwanaki 12, to sai ki ƙara kwana 3 a kai, ya zama 15 daidai kenan. Idan ya yanke miki to shi kenan. Idan kuma bai tsaya ba, adadin kwanaki 15 ya cika, to sai ki yi wanka ki yi tsarkinki, ya zama jinin cuta. Daga ranar kuma ba za ki ƙara ko da kwana ɗaya ba. Saboda haka in kika yi kwanaki 15 jini bai yanke ba, to ya zama jinin cuta. Sai ki yi wanka ki nemi magani. Sannan kuma ki lura da kyau, da yawa wasu yadda suka ɗauka, idan mace ta kwana 3 tana yin haila, wato jinin al'ada, idan ta yi kwana 3 bai ɗauke ba sai ta ƙara kwana 3. Idan har ta ƙara kwana 3 bai ɗauke ba, za ta ƙara kwana 3 ne, za ta rinƙa ƙara kwanaki 3 har sai sun cika kwanaki 15, kuma duk wata ɗaya za ki riƙa haka. To gaskiya idan kika ce duk wata ne hakan, zai iya zama miki da kuskure. Yanda yake shine duk wata za ki rinƙa ƙara kwana 3, ba wai a yi ɗaya ba. Duk wata za ki rinƙa ƙara kwana 3 a kan na baya. Misali, idan kwana 4 kike al'adanki, wani wata ya zo kika ga kin yi kwana 4 bai tsaya ba, to kwana 4 za ki ƙara a kan huɗun farko. In ya tsaya shi kenan, sai ki yi tsarki. Idan bai tsaya ba kuma ya zama jinin cuta, za ki yi wanka ki yi tsarki ki ci gaba da ibadanki. Haka idan wani wata ya sake zuwa miki bai tsaya a kwana 3 ko huɗun da kika ƙara a kai ba, za ki sake ƙarawa sai ya zama kin ƙara kwanaki 3 ko 4. Idan 4 kike yi sai ki ƙara 4, in 3 ne ki ƙara 3. Idan ya zamana kin ga hakan bai tsaya ba, za ki wanka ki tsarki, ki ƙara ci gaba da ibadunki. Idan kuma ya tsaya miki a haka, shi kenan. Idan bai tsaya ba sai ki wanka ki ci gaba da sallah, ki nemi magani, jinin ya zama na cuta. Idan kuma ba ki da tsayayyen adadin kwanaki, misali idan wannan wata kin yi kwana 3, wani wata za ki yi kwana 4 ko kuma kwana 5, wani wata ma in ya zo sai ki yi 6 ko 7. To sai ki dinga duba ki gani a wani wata ne kika fi yin kwanaki mai yawa. A wannan wata kwana 5 kike yi, a wannan wata kwana 4, a wannan 6, wani 7. To idan 5 ne, idan kwana 5 ɗin ya cika bai tsaya ba sai ki ƙara kwana 3 a kan 5 ɗin. Kin ga 8 kenan. Idan bai tsaya ba sai ki wanka ki nemi magani, ya zama jinin ciwo. Wannan kenan. Alamar ɗaukewan jinin haila kuma alamar samun tsarki ne, guda biyu ya kasu. Akwai ƙeƙasar auduga, akwai kuma farar ƙasa. Idan kika jawo auduga kika yi ƙunzugu da ita, kika ganta busasshiya babu wani danshi-danshin jini a jikinta, alama ce kin samu tsarki. Idan kuma kika jawo audugar kika gani wani farin ruwa, wato farar ƙasa a jikin wannan audugar, to wannan yana nunawa kin samu tsarki. Saboda haka nan ma za ki je ki yi wanka. Wannan shine bayanin da zan yi miki a game da jinin haila, sai ki kiyaye. To anti, na gode. ‘Yan mata masu fara al'ada waɗanda ba ku san haka ba, wannan shine bayanin tsarin yadda al'ada take. Don Allah kada wata ta ce na fiye iya yi ko kuma na cika surutu a kan jinin haila. Dole ne za mu faɗi yadda yake. ‘Yar uwa, ke idan kika samu, akwai ƙanana masu farin shiga a al'ada, masu jin kunya akan su yi tambaya ko su tambayi iyayensu ko malamansu, suna kunya. To idan ba ta nan ba, ta ina za a fahimtar da su? Abin na damun su kuma gashi ba su sani ba, ba za su kuma iya tambaya ba. To amma da yake an raja'a a wannan waje, a wannan karatun, shi yasa muke amfani Za ki ga mun rinƙa tsinto abubuwa da suka shafi matsaloli na mata da kuma auratayya da na addini ana shigarwa. Sai ki ga yarinya ta gano matsalarta kuma ta yi ƙoƙarin gyarawa. Shi yasa a wannan ɗan littafin nan namu na Dare Ɗaya, tun daga na ɗayansa har zuwa na ƙarshe, aka yi bayani akan tsarki, alwala, sallah, bayanin yadda haila take da yanayin kwanakinta da yadda ake wanka. Duk iri ɗaya ne, sai dai wajen niyya suka bambanta. Burin mu, tun da dai mun ga Allah ya sa hankalin mutane ya raja'a akan karatun, za mu riƙa cuso abu mafi muhimmanci ga rayuwarmu mu 'yan adam don samun tsira ranar gobe ƙiyama. Ba za mu so mu ci gaba da labari wadda zai rinƙa tafiya wajen nishaɗi kawai ba. Dole za mu rinƙa tsamowa, muna so ya zamo tafarki na tsamo bayan Allah daga yin abu cikin rashin sani da kuma kiyayewa da bin dokokin Ubangijinmu tare da samun tsira ranar gobe kiyama. Allah ya sa mu gudu tare mu tsira tare, Allah kuma ya sa mu dace. Wannan kenan. Littafin Dare Ɗaya kenan kuke sauraro tare da ni naku ɗan Hamza mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe. Littafin Anti Hadiza Salisu Sharif ta rubuto muku shi, ni ko naku ɗan Hamza na karanto muku shi. To, a ɗaya ɓangare kuwa, abu kamar wasa magana ta yi ƙarfi tsakanin Malam Aminu Dabo da Hajiya Sadiya, gaba ɗaya sun amince da junansu. Alhaji Mansur ya yi murna, ya yi farin ciki da wannan al'amari don yana tsananin ƙaunar Malam Aminu Dabo, yana kuma tausaya masa na rashin Hajjo da ya yi, don ya san matarsa Hajjo cikakkiyar mace ce mai baiwa iri-iri. Dole duk namijin da ya rabu da ita ya shiga matsin rayuwa da takura. Bare in kuma yana ganinta yana jin labarinta, lallai dole ne zai shiga tashin hankali da mummunan yanayi. Don haka Alhaji Mansur shi da kanshi ya ɗauki hidimomin da yawa na wannan aure. An ɗaura aure, an sha biki. Ya so su tare a gidansa da Nur ta saka shi a ciki, amma Hajiya Sadiya ta ƙi, ta roƙe shi da su zauna a gidan tsohon mijinta da aka bar mata a matsayin gadonta, saboda in bata zauna a gidan ba, duk wanda ya shiga zai lalata mata gida ne gaba ɗaya, ya ɓata mata shi. Dole ne haka suka koma katafaren gidan Hajiya Sadiya, ta ɗora shi akan dukiyarta wadda yake mallakinta, wadda mijinta ya bar mata gado. Alhaji Aminu Dabo ya shigo gari sosai, yana fita ƙasashe, don haka ne ya koma riga ya ɗauko kawu da iyalansa da kuma Yawale da nasa iyalan, ya zaunar da su a gidansa na da wadda yake, sai kuma Yawale ƙanin ƙaramin gida ya sama mishi suka tare da iyalansa. Lokacin da Zuwaira ta ga yadda Alhaji Aminu ya koma alhajin birni, yana cikin wata danƙarerriyar mota, yana shan manyan kaya, yana cike da ƙwarjininsa, sai ta kasa raɓar ma inda yake. Tana gani jama'a suna ta layi ana ta raba musu kuɗi, ita kuwa tana zaune ta zuba tagumi tana kallon sa, sai hawaye da take ta sharɓar kuka. Ya gama raba wa jama'a, ya ɗauki kawu da Yawale suka tafi, ya ba wa wani damin kuɗi ya ce ya miƙa wa Zuwaira, ya ja mota ya tafiyarsa, ya bar ta tana ta rusar kuka. A ɗaya ɓangare kuwa, a hankali take takunta cikin ƙasaita da jan hankali, tap tap take tafiyarta kamar ɗawisu. Tana sanye cikin farar doguwar riga, kanta yana sanye da siririn mayafi. Idan iska ta ɗan ɗaga mayafin, sai ka ga kyakkyawan baƙin gashinta ya bayyana mai santsi da laushi. Ƙirjinta yana cike da dukiyar Fulani da suke tsaye ƙyam da su kamar an hura balan-balan. Tun daga nesa yake hangenta kamar ya je ya rungumo ta saboda zogi da raɗaɗi da yake ji na santa da yake damunsa. A ransa ya yi fari tas saboda ganinta da ya yi tana wani shauƙi cikin wani yanayi, shauƙin santa yana daɗa fisgarsa. Ta zauna akan wata kujera, ta ɗora ƙafarta ɗaya kan ɗaya, ta buɗe littafi tana karatu. Sannu a hankali ya isa gurinta. Daddaɗan ƙamshin turarenta ne ya yi masa sallama. Suka haɗu da nasa ƙamshin turaren, suka gauraya wajen, suka ba da wani irin ni'imantaccen ƙamshi mai daɗi. Ya ce, "Barka da hutawa." A hankali ta ɗago da dara-daran idanuwanta farare masu kama da madara ta kalle shi, ta yi murmushi mai narkar da zuciyar mai bege, ta ce cikin sanyayyar muryarta mai daɗin sauraro, ta ce, "Barka da zuwa uncle, ka shigo?"
Daga haka bata ƙara ce masa komai ba, ta mayar da kanta ga karatun da take yi. Ya ɗan tsaya jin ya san ba za ta sake masa magana ba, don dama akwai ta da jan aji. Shi kuma miskilancinsa ba zai bar shi ya sake yi mata wani magana ba. Sai kawai ya wuce cikin gida wajen Dadi. Bayan sun gaisa, Muhammad yake gaya wa Dadi cewar yau babarsa da ƙannensa Hassana da su Usaina za su zo saboda bikin ‘yar uwar babarsu da za a yi a nan garin Abuja. Saboda haka za su yi ta zarya, shi yasa ya taho da su, ya taho gidan bikin, sai an gama gaba ɗaya za su tafi, za su kai kamar sati 2 a nan. Dadi ya ce, haba Muhammad, duk girman gidan nan ai da na yi muku ya isa iyayenka su zo su zauna a garin nan ma, ba ma wani waje ba, a nan gidan. To idan ka taro su, ka yo da sunan gidan su zo su zauna, su rinƙa zuwa gidan bikin daga nan zai fi musu sauƙi. Ya ce, to Dadi, na gode. Babu komai, yanzu zan gaya wa Fatima Bintu sai ta sa a gyara musu inda za su zauna, inda ba za su takura ba. To Dadi, Allah ya saka da alkhairi. Ya fito can ya hange ta da headphone a kunnenta tana amsa waya. Tana ta zagaye a wajen sannu a hankali, tana shawagi da alamar hira take yi, tana hiran da take ya mata daɗi. Ya zo ya tsaya a bayanta inda zuciyarta ta yi masa sanyi da ya fuskanci da mace take magana, alamar da ƙawarta take waya.
Da ni take yi.
Wani maganaɗisin sonta ne ya daɗa fisgar zuciyarsa, kamar zai haɗa ta da jikinsa ya rungume ta ko zai ji sa'ida da sauƙi a zuciyarsa.
Amma kasancewar muna gani dole ya haƙuri.
Ya limshe ido, komai ya ishe shi, haƙiƙa zuciyarsa tana dab da yin bom. Yaushe ne ma zai iya tonawa Nur sirrin zuciyarsa? Yaushe ne zai iya gaya mata halin da zuciyarsa take ciki akan raɗaɗin santa? Yana tsaye a bayanta ya limshe ido, ta yi gaba, wayar na kunnenta tana ci gaba da amsa wayar, bata ma kula da Muhammad ba bare ta san ma me yake ciki. Iyayensa sun iso, mahaifiyarsa da Hassana da Usaina, sai yar babarsu mai suna Salima. Salima iyayenta masu kuɗi ne sosai. Lokacin da Muhammad yake ƙasar waje karatu, saura shekara 2 ya gama, lokacin ita kuma aka kai ta, aka haɗa ta da ɗan uwanta Muhammad. Ya ba ta kulawa sosai, baya barinta ta yi ƙawance da kuma kowace irin yarinya, bare kuma wani na ɗa namiji ya kula ta. Sun shaƙu sosai, yana taimaka mata da abubuwa da dama wadda bata san kansu ba ko bata gane su ba. Lokacin da Muhammad ya gama karatunsa zai taho gida, Salima ta gigice ba kaɗan ba, ta riƙa kuka har da rashin lafiya ta yi. Ya daɗe yana rarrashinta da bata baki, sannan ta ɗan haƙura ta warware ta koma ya ci gaba ta ci gaba, shi kuma ya taho gida. Bayan tahowarsa ne idonta ya buɗe sosai, ta samu ƙawaye da abokai 'yan rayuwa. Sai ta manta da rashin Muhammad, amma fa yana nan a ranta a zaune daram. Kullum burinta ta gama makaranta ta zo ta samu Muhammad su yi aure. Don ita a ganinta ta san wannan kulawa da yake bata ba komai bace sai soyayya.
Wallahi.
Lallai akwai babban aiki. Ta yi samari kala-kala da masu son aurenta, tana sauraron su ne kawai, amma ta san zuciyarta Muhammad kawai ta ajiyewa.
Sosai ma kuwa.
Shi yasa tana gama makaranta da ta dawo gida ta cika da ɗauki ta taho gidansu ta gan shi. Muhammad ta yi kwanaki don ta gan shi, tana zuwa gidan da uwarsu suka hau murna da ganinta. Muhammad ta fara tambayarsa, suka ce ai ya koma Abuja. Ta ɗan yi jim don bata ji daɗin hakan ba. ‘Yan biyu suka nuna mata kada ta damu, sun kusa zuwa bikin Sajida ‘yar anti Uwani a Abuja, dole za ta gan shi. Sannan ta saki ranta da murna. Ita ba bikin ne ya dame ta ba da za a je, a'a, tana burin ta ga burin ranta ne Muhammad. Salima tana hango Muhammad ta taho da sauri, da ya tsaya rungumarsa za ta yi saurin kaucewa ta riƙo hannunsa. Muhammad, I miss you. Ya yi murmushi. Salima, yaya karatu, kin ƙare ko? Na'am. Ni ma na taho kamar yadda ka gudo ka bar ni. Ya yi dariya, ya durƙusa ya gaida ummansa da ummansa, ƙannensa suka gaida shi. Ta ce, anti Uwani sau biyu yana min waya, bai ma san mun iso ba ne, gwanda mu yi sauri mu ƙarisa ko? Sai ai Dadi ya ce a gidansa za ku sauka, za ku rinƙa zuwa gidan bikin daga nan. Umma ta ce, ai haka kuwa? Su Hassana suka ce, da Allah Umma, Wallahi mu tafi can ɗin ma zai fi mana daɗin zama. Muhammad ya ɗago kai ya harare ta, ta yi saurin yin shiru da bakinta. Salima ta ce, Umma, mu je gidansu Muhammad ɗin zai fi mu je can mu je mu turmutsu da mutanen gidan biki. Umma ta yi dariya ta ce, to mu je can ɗin. Suna isa gidan, mami ta tare su da murna cikin farin ciki, aka nuna musu shashin da aka ware musu. Tima iri-iri, ta ji daɗi, babu wacce ba a shigar musu da ita ba. Duk gayun Salima da wayewarta da kuma jin kanta, da ta isa gidan sai da ta rikice da ganin gidan nan, don matar gidan da ta gani Hajjo saboda kyansu bata ƙara gigicewa ba ma sai da ta ga tsaleliyar yarinya mai ji da jini a jika da nutsuwa da kyau da kyan hali, wato Nur. Kyawun Nur ya rikita ta ba kaɗan ba, haka kawai har ta ji tana kishinta.
Ni ma nan har hawaye nake.
Babban magana. Ta yi mamakin yadda su Hassana suka ba ta labarin zaman Nur da ta yi a gidansu da yadda suka bautar da ita, suka wahalar da ita, amma gashi an ga uwarta sun zo kuma suna ashe ma a ƙarƙashinsu suke ci. Gaskiya suna da kirki ba kaɗan ba tun da suka iya riƙe su cikin gaskiya da kyautatawa, babu wulaƙanci, babu tsangwama, bare kuma kyara. Ɗansu kuma ya taso ya zama mai kuɗi wadda ‘yarsu ya jingina a jikinta yake hutawa. Ubansu yana da rufin asiri daidai gwargwado, shi ma kuma da iyayenta ya dogara, yarinyar da suka wulaƙanta. Washe gari Umma ta riga su yin gaba zuwa gidan biki. Su Usaina ana nan ana ta faman kwalliya, a ƙaƙala nan a ƙaƙala can. Haka Salima da ta fi su gogewa da wayewa, an tsara kwalliya da ta na gani na faɗa, ta yi wasu ta sa wasu matsatsin kaya. Wani tsadaddun material ne ta sa aka wulaƙanta shi da wani wajejin ɗinki. Ke zakiya ce in ta yi motsi kayan zai yage ne saboda matse ta da ya yi. Ta ce wasu Hassana, ina zuwa, bari na je wajen Muhammad, na hango shi yana cikin room ɗinsa a can. Muhammad yana zaune yana jiran Nur za su yi lissafi, sai ganin Salima ya ta faɗo ɗakin da sallamarta. Yana amsa yana murmushi. Ta taho da saurinta ta haye cinyarsa, ta haye masa tana shafa fuskarsa. Na yi missing ɗinka da yawa, kai kuwa babu ruwanka, kana nan kana rayuwa kamar ba kai ba. Ya yi dariya ya riƙo hancinta daidai lokacin da Nur ta ɗaga labulen ɗakin ta yi sallama. Ganin su a wannan hali ne ya rikita mata tunani da zuciyarta, ta yi saurin dafe ƙirjinta tana karanta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A hankali ta saki labulen ta juya cikin gida. Wata irin faɗuwar gaba da ta ji hankalinta ya tashi. Ya ture Salima daga jikinsa ya ce mata, har yanzu baki daina wannan sangartar taki ba. Kin girma fa, ya kamata yanzu ki daina domin babu kyau. Ta yi dariya, kai Muhammad, to meye ne? Su Hassana suka ƙwanƙwasa ƙofa. Taho mu tafi Salima. Ta juya tana ɗaga masa hannu suka fice. Wani irin gumi ne ya keto masa. Ta ko'ina yana tsatsafo masa. Ya miƙe tsaye yana zagaye falo, ya cire hularsa yana fifita da ita. Ya ciro wayarsa ya rinƙa kira.
Ai ko fankan ɗakin ya cire.
Ga AC ga komai.
A banza.
Ya kiro wayarsa yana kiran wayarta, yana ji tana ringing. Tana ji yana ringing amma har ta katse bata ɗauka ba.
Ni ko ai murna na kenan.
Ya buga wajen sau biyar tana ringing har ta ɗauke bata ɗauka ba.
Kaga za ta waiwaye ni ai.
Abin duniya ƙwarai kuwa, wataƙila ka yi nasara. Abin duniya ya dame shi, bai taɓa shiga halin ƙunci irin wannan ba. Mai Nur za ta ɗauke shi mutumin banza, alhali ba halinsa ba.
Halinsa ne.
Ko da yake ai rayuwarsa a waje bai yarda ya ɓata rayuwarsa ba. Sai gashi kuma a gida abin na neman kwaɓe masa.
Abin da idonta ya gani.
To ai sai a hankali, zuciya da sha'awa. Wani lokaci dai yana ɗan rungumar mace don samawa kansa nutsuwa. To lallai kam da matsala. To amma dai iyakacinsa runguma ne don ya sama wa kansa nutsuwa, baya yin wannan babban harka don shi tun usuli yana da ƙyanƙyami, yana kula da lafiyarsa. Ya iya kiwon lafiyarsa, yana gudun abin da zai cutar da shi, bare kuma in ya bare ya samu wata matsala, to ya zai je ya tunƙari Nur? Da wani ido zai iya kallonta kenan, yarinyar da take ganin girmansa da ƙimarsa da mutuncinsa?
Duk da
Yau ya dakata ta zuciya ya zubar wa kansa ƙima a idon Nur. Lallai kam za a yi rigima kenan.
Ya zai yi da soyayyarta yadda kullum yake fama da begenta? Ya rasa hanyar da zai bi don ya gaya mata gashi yau ta kama shi da wani babban laifi. Bai san a wani yanayi za ta rinƙa kallon shi ba. Nur kuwa tana ɗaga labulen nan da ta ga Salima zaune kan cinyar Muhammad, ji ta zuciyarta tana wani irin bugawa da ƙarfi da gaske. Ta dafa ƙirji tana karanta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta juya ta yi ɗakinta, ta shiga ta rinƙa zagaye falonta, ta cire mayafin jikinta, ta cire ɗan kwali ta yi cilli da su, ta zube akan kujera tana tafa hannu, ta dafe kai da hannuwanta bibbiyu. Dama haka Muhammad yake, halinsa ne ko tsautsayi ne? Me yasa Muhammad zai yi mata haka? Zuciyarta ta rinƙa ciwo tana wani irin raɗaɗi. Mace akan cinyar Muhammad ta sa hannu tana shafar fuskansa, ta yi saurin linshe ido, ba ta son ganin kamar lokacin abin yake faruwa a gabanta hakan take faruwa. To me yake faruwa? Me ya faru kafin ta je gurin? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zuciyarta tana mata zafi, tana wani irin kunci da bata taɓa jin irinsa ba tun tana nan tana zama ta zama hannu tun tana hannun babarta. Ta rinƙa jin wata irin kasala, zazzaɓi ya rinƙa neman rufe ta. Tana jin kiran wayar Muhammad yana ƙara bugowa, kowacce tana katsewa, bata ɗauka ba. Abin da ya damu Muhammad don kada don haka ya tashi da kansa ya je ƙofar ɗakin ta ya ƙwanƙwasa, ya ji shiru. Ya tura da sallama ya shiga. Ta miƙe tsaye ta masa wani irin kallo, sannan ta ja tsaki ta shige cikin ɗaki ta rufe ƙofa. Muhammad ya daɗe a tsaye yana sauraron fitowar ta, ya ga shiru, ba ta da niyyar fitowa, haka ya haƙura ya koma. A wurin wunin wannan ranar haka ya shi sukuku cikin rashin jin daɗi da rashin daɗin zuciyarsa. Tashin hankalinsa kuwa haka ya yi a gidan, ya wuni a cikin gidan ya kasa fita, amma ko da wasa bai ga fitowar Nur ba. Sai dare ya bar gidan shi ma dan babu yadda zai yi ne. Nur kuwa da ta ji zuciyarta ta ƙi sanyi, ta ga ɓacin rai ya yi mata yawa da zafin zuciya, bata san kowane hali wani iri ba ne. Sai kawai ta yi alwala, ta ɗauki Alƙur'ani ta kama karatu. Sannu a hankali zuciyarta ta wuce, ta yi shiru, ta yi shirin kwanciyarta na bacci. Zuciyarta fal da nishaɗi, ta rinƙa tunanin meye dalilinta na wannan fushi da ta yi da uncle ɗinta. Ina ruwanta ko don shishshigi, meye nata a ciki? Ba ‘yar uwarsa ba ce? Lallai fa ta fiye karambani, me uncle zai yi mata? Me damuwanta? Kai, Allah dai ya kyauta sharrin zuciya. Ko da yake ita abin da ya fi ɓata mata rai ganin mace da ta yi a cinyarsa. Ko da yake ai ‘yar uwansa ce, amma ai hakan haramun ne. Gaskiya za ta yi masa nasiha ya daina, babu kyau. Da irin wannan tunani ne bacci ya kwashe ta. Shi kuwa Muhammad yana nan yana tunanin yadda zai kare kansa wajen Nur. Baya son ko yaya ya zubar masa da mutuncinsa a idonta. Gashi ta yi fushi da shi, duk yadda Nur take ganin girmansa, amma yanzu ya zuba a gare ta. Harara ta sakar masa har da tsaki, ta juya ta tafi. Bacci ya ɓarawo ya sace shi ya awon gaba da shi. Da safe kuwa yana tashi ya gama shirinsa, gidan uban gidansa ya wuce. Duk da ya san Nur ba ta tashi da wuri, amma zai zaman jiranta har sai da ya ga tashin ta fito tukunna. Cikin sa'a yana shiga falon Hajiya kuwa don ya gaishe ta, sai ya ga Nur tana cikin doguwar riga da ɗan hijabi da ya zagaye wuyanta, tana karatun Ƙur'ani. Suka gaisa da Hajiya, sai ya nemi waje ya zauna. Hajiya ta ce, amma yau ka fito da wuri, yanzu kuma za ka tafi ofis ɗin kenan? Ya ce, a'a, tare za mu fita da Daddy, don kada ya zo yana jira na akan na yi sammako. Ta ce, oho. Ta miƙe, to bari na shiga ciki na ɗan kwanta na huta. Hajiya, kin karya ne? Na karya ai. Nur ‘yar albarka ce, yarinya ce ba ta iya komawa bacci. In mun yi sallar asuba sai ta zo ta bani abin karyawa, sannan ta yi karatunta. Ne kuma ina gama karyawa sai na sake sallar walaha na tashi. Ita ma idan ta gama ta je ta kwanta ta nata, sai rana ta farka. Muhammad ya ce, Hajiya, ai ke ‘yar gatan tsohuwa ce, kin samu gata gurin Daddy da mami da mama, ga kuma jikanki Nur da take daɗa shagwaɓa ki. Hajiya ta yi murmushi ta ce, Nur shagwaɓa ni kam take yi, dan wani lokaci ma ita take min girkin da kanta. Ita ba za ta iya bari a min ba, za ta kula da yadda ake mini komai na abubuwan da za su ƙara min lafiya, su kare ni daga mugayen ciwuka irin na su hawan jini da ciwon suga da sauransu. Ya ce, lallai Hajiya, shi yasa babu abin da yake damun ki. Tace, ƙwarai kan, babu komai, kullum muna cikin godiyar Ubangiji. Ta wuce ɗakinta ta kwanta.
Ta kai tsawon wani lokaci sai da ta kai summuni a karatunta, ta yi addu'a, ta shafa, ta juyo gare shi da ɗan murmushinta. "Barka da asuba, uncle, an tashi lafiya?" Ya harare ta. "Ba zan amsa ba." Ta ɗan maraice ta ce, "Saboda mai, uncle? Na gaishe ka zaka ki amsawa." "Saboda abin da kika min jiya. Ina ta waya kin ki ɗagawa, na biyo ki ɗaki kin yi min tsaki, kin bar ni a waje. Me na yi miki haka?" "Ka yi haƙuri, uncle, ban yi daidai ba, amma zan kiyaye gaba, ba zan sake ba." "To shikenan, na haƙura, amma dan Allah kada ki sake min irin horon da kika min jiya, ya firgita ni. "Ba zan kuma ba, ka yi haƙuri." Ta miƙa hannu tana ta yi miƙa tana hamma. "To zan je na kwanta."
Har wani Zazzare ido yake kamar wani mai gaskiya. Kai ka yi laifi kuma ka zo kana ɗaura mata laifi.
To ai laifinsa ba wani laifi ne na can ba.
A hakan?
To runguma ne don samun nishaɗi. Idan ban yi baccin ba zan iya samun ciwon kai. To je ki baccinki, a huta gajiya lafiya, sai an jima. Ta shige ta tashi, ya miƙe yana hangenta har ta yi ɓangarenta. Ya kwanta kan doguwar kujera, a ransa yana cewa ba ta fushi da ba ta yi fushi ba, abin ya wuce a gunta, lallai abin ya zo da sauƙi. Allah ya kawo ranar da za ta fuskanci irin son da nake mata. Su kuwa masu biki suna can suna shan bikinsu. A can suka kwana, amma Salima duk ta bi ta damu, ta fi so su dawo masaukinsu saboda ta ga abin son ta Muhammad. Ta damu sosai su koma gidansu Muhammad, tun da yau kwanansu 3 kenan a gidan biki. Sun kuma je sun ga gidan amarya, yau za a kai ta, ba lallai ne su je su kai ta ba. Umma ta ce idan ba za ku je gidan kai amarya ba sai ku nemi direba ya mai da ku can, domin komin dare ni kan sai na kai amarya. Usaina ta ce don Allah Salima ki bari mu je mu ga gidan amarya, in ta tare sai mu dawo da Umma. Ba za mu fi awa 2 zuwa 3 ba, in an kai amarya sai mu tafi. A dole Salima ta tsaya ba don ranta ya so ba, Muhammad ne a ranta, dama tana da lambar wayarsa ta buga masa ko don ta ji daddaɗan muryarsa. Lokacin da aka kai amarya suka dawo gidan, sannan suka dawo can gida, sannan kuma dare yayi Muhammad ya tafi gidansa. Da ta san za a bar ta a daren nan da ta tafi zuwa gidan Muhammad. To ta san ba za a bar ta ta fita ba dan an rufe ƙofar gidan, ita ma kuma da kunya a irin wannan dare ta ce za ta je gurin Muhammad, ta san sarai za ta zubar wa kanta kima ne, amma fa da ƙyar bacci ya ɗauke ta saboda yadda take wasafa haɗuwarta da Muhammad, yadda yake cikakken namiji, yadda take son shi. Gashi ba dogo sosai ba kuma ba gajere ba, yana da kyawun fuska, fatarsa lumui da ita saboda yadda ta gogu da jin daɗi da hutu. Gashi kuma ɗan gayu ne, koyaushe yana nan fes-fes da shi, yana zuba ƙamshi, yana yawan gyara sajen nan nasa, zaki ga ya kwanta lumui-lumui kan kyakkyawan fuskansa. Tun da can ta san shi miskili ne, bai fiye yawan magana ba, baya son hayaniya, yana da kamewa da jan aji, ƙwarjininsa ne yake ƙara masa farin jini a gurin 'yan mata. Da yawa wayayyun 'yan mata suna sha'awar su a gare shi, amma babu fuska, haka za su tunƙare shi, za su haƙura, ba za su iya tunƙarar shi ba saboda ƙwarjininsa da yadda fuskansa take babu wasa. Da sassafe ta tashi ta yi wanka, ta haɗe cikin matsatsin ɗinkunan nan nata, ko iya sakewa a jikinta ba sa yi saboda matsewar ɗinkin nan, kamar idan ta yi motsi ma za su iya yagewa. Mai shirya break ta shigo ta gaishe su, ta ce wa Umma za a shirya muku break a nan ne ko kuma a wajen su mami? Umma ta ce kawo mana nan kawai, don da zaran mun ci ni ma kwanciya zan yi. Mai aiki ta ce to, ta fita da saurinta ta je ta shirya musu. A tebur suka hau suka fara niyyar ci, da cokali kake ji ana ta haɗa shayi mai kauri, sai kuma ƙarar filet da cokali suka ɗiba farfesu da wainar ƙwai da soyayyar agada da soyayyar dankali, kowa ra'ayinsa yake ɗiba yana ci. Umma ta riga su tashi, ta yi cikin ɗakinta ta kwanta, tana taga ta hango shi a lambun gidan yana zagaye a gurin yana waya. Da sauri ta dire kofin da ke hannunta na shayi, ta miƙe da gudunta ta yi lambun gidan. Ta sa hannunta ta rufe masa ido, ya riƙo hannunta ya zagayo da ita gabansa ya ci gaba da wayarsa. Yana riƙe da waya ya sa ta a aljihu, da ya gama ya kama hannun kunnenta. Wai ke ba kya jin magana ne ko?
Dole ne sai kin riƙa taɓa ni? Idan wani ya gan mu fa? Cikin shagwaɓa ta ce, to me, ni ba ƙanwarka ba ce? Don wani ya gan mu sai me? Ya mari fuskanta ya ja hannunta, zo mu zauna ki bani labarin gidan bikin ku. Yana juyawa ya ganta a tsaye, gabansa ya wani irin faɗuwa, ya bada wani irin dum. Hankalinsa ya tashi saboda yadda ya ga ta marairaice sosai, idonta ya yi ja, ta shiga wani irin yanayi wadda ba za a iya tantance wani iri ba ne. Muhammad ya ji ransa ya yi zafi, yana masa ƙuna saboda yadda ya lura da jikin Nur ya yi sanyi, ba ta da wani kuzari. Ya ce, Nur, ƙariso mana. Cikin sanyi sanyin nan nata da yanayin nan na ban tausayi ta ce, ai ba wurin zan zo ba. Salima ta nufo ta cikin karairaya ta ce, Nur, fita zaki ne? Na zo na miki rakiya? Ta ce, ki bar shi kawai, gidan babana zan je. Ina za ki raka ni kina tare da mijinki? Salima ta yi dariyar jin daɗin maganar Nur ta ce, ki taya mu da addu'a, lokaci kaɗan muke jira mu angwance. Ta ce, to Allah ya taimaka. Ta buɗe motar ta ta shiga, ta ɗaga kai ta watsa masa wani irin duba da shanyayyun idanuwanta nan, duban da ya kasa fassara shi da wani irin kallo ne wannan. Ya mayar da kansa ƙasa kawai, ita ma ta mayar da kanta ga tuƙinta, ta ja motarta ta yi tafiyarta. Mai gadi ya saurin buɗe mata ƙofa ta fice a guje. Tana isa gidan mama Hajiya Sadiya, matar babanta, yayar kuma Alhaji Mansur mijin babarta. Ta shiga, mai aikin gida take gaya mata ai mamanta bata nan, sun fita tare da Alhaji babanta kenan. Don haka sai ta buɗe ɗakin mama ta shiga ta yi kwanciyarta, ta kwanta lamo-lamo kan gadon mama. Abubuwan da ta gani na Muhammad da Salima suka cika mata zuciya da mamakinta, sai jin hawa yana zubo mata. Me yasa ranta yake ƙuna ne? Me yasa tuntuni ta yi gangancin amincewa da Muhammad har zuciyarta take ƙuna saboda shi? Haƙiƙa ta yi gangancin son wadda bai san tana yi ba. Ashe haka soyayya take da wahala? Ashe haka so yake? Yaya aka yi har ma ta yi sakaci da son Muhammad ya shiga ranta? Yaya aka ta bari son sa ya mata kane kane? Ko da yake tana la'akari da hankali da amana da kuma mutunci, sannan uwa uba kyau da ƙwarjini irin na Muhammad wadda suka jata suka tsunduma ta cikin ƙaunarsa ba tare da ta yi shawari da zuciyarta ba. Lallai kuwa idan haka ne tana tsaka mai wuya. Cire son Muhammad daga zuciyarta ba ƙaramin abu ba ne, amma dole haka za ta rarrashi zuciyarta ta ba ta haƙuri, domin Muhammad ya yi mata nisan da ba zai jiyo kiranta ba, tunda har ya tsunduma a tafarkin soyayyen ‘yar uwarsa. Zuciyarta tana da kishi, ba za ta iya haƙurin ganin abin da take so ba yana tare da wata, dan ba za ta iya zama a nan ba, ba za ta koma gidansu ba har sai su Salima sun tafi. Muhammad kuwa za ta yaƙe shi, za ta yaƙi da shi har sai ya bar zuciyarta. Duk baiwar farin jini da take da shi, ba ta tsayawa ta saurari samari saboda ƙaunar Muhammad da yake ranta. Yasir kuwa kaɗai take iya tsayawa ta saurare shi saboda darajar ƙawayenta ƙannensa. Yasir tun da ta ga yana ya gama karatu, ta gama karatu yake mata naci akan yana so ya fito neman aurenta. Saboda haka ne ma ta fara canja masa fuska, amma a kullum yana ci gaba, bai haƙura da zuwa gurinta ba ko kuma ya yo mata waya akai-akai. Kawai za ta haƙura ta ba shi dama ya fito. Jikinta ya ɗauki zafi, kanta ya kama ciwo kamar zai fashe. Ta rinƙa jin wani irin ɗaci a bakinta, ta rinƙa numfashi sama-sama. A haka 'yan aikin gidan suka shigo suka same ta. Ganinta a wannan hali ne ta da hankalinsu, suka ɗauki waya ta buga, nan da nan ta sanarwa maman nata. Allah ya sa tana hanyar dawowa kenan, dan Alhaji ta raka airport zai tafi Germany. Hajiya Sadiya tana zuwa ɗakinta suka tumfi asibiti, nan da nan suka jona mata ƙarin ruwa da allurai. Da yake tsadaddan asibiti ne, suka bata kulawa mai kyau, nan da nan ta warware suka dawo gida. Mama ta zauna tana bata gasasshen nama da yogurt. Wannan kenan. A ɗaya ɓangare kuwa, cikin dare Muhammad ya rinƙa juyi, me yasa abubuwa suke zuwa masa a haka ne? Shi kam dai bai ji daɗin zuwan Salima ba. Yana so ya gaya wa Nur irin rantsatsiya kuma tsararriyar ƙaunar da yake mata. Ya rasa ta inda zai bullo mata. To ga Salima ta zo ta ɓata masa budget. Har Nur ɗin ta zo tana zaton ita ce matar da zai aura. Ga irin su Nur, me zai yi da Salima?
Matar da bata da kamun kai. Shi kawai ya yanke shawara zai je tunkari Nur da maganar yana son ta. Ya gaji da yadda kullum yake kwana da raɗaɗin son nan, abin ba zai yiwu masa ba. Da safe da wuri ya tashi saboda ya san ranar ummansa da ƙanninsa za su tafi gida tunda sun gama bikin nan. Yana zuwa gidan ya tarar da su a shirye, Daɗi da Mami sun cika su da hidimar abin arziki. Mami ce ta raka su gidan mama su yi mata sallama don Nur ma a can ta kwana. Zazzaɓi bai bar ta ta dawo ba sai da mamanta ta kai ta asibiti. A nan take Muhammad ya ruɗe, damuwarsa ta fito fili, ya ce da su Hassana su yi su tafi kawai, su fita su tafi gidan mama. Mama ta tare su da murna, nan da nan ta sa aka cika musu tebur da garar girkin abinci. Muhammad ya ce, "Mama, ina Nur ne?" Ta ce, "Ai Nur da ƙyar ta tashi, bari na kira ta ta waya ta zo ta karya ma, tun da jikin nata babu daɗi, ba zan bari sai rana ta yi yadda ta saba ba." Ta kira Nur a waya ta ce mata tana zuwa. Suna gaisawa da su Umma, suna hirarrakin su, su Umma da Hassana da su Salima, ana cin abubuwan da aka kawo musu. Nur ta fito cikin rantsatsiyar kwalliya, tana wani irin taku, tana rangaji kamar bishiyar da ake kaɗawa saboda rashin ƙwarin jikinta. Tana maƙale da waya a kunnenta, hira suke yi da Yasir, bata ga Muhammad ba ma sai su Umma da su Salima. A ranta ta ce, "Kai, wannan maye yarinya, wai nan ma biyo ni ta yi?" Ta kashe wayar ta gaishe da Umma, ta yi mata ya jiki, ta ce da sauƙi. Suka gaisa da su Hassana da Salima, suka yi mata ya jiki, ta je ta kwanta a cinyar Hajiya Sadiya. Ta ce, "Ai ba kiran ki na yi ki zo ki sake kwanciya ba, tashi zaki yi ki break." Ta ce, "Kai mama, bari na ɗan huta tukun, ni ban yarda da irin wannan cin abincin da kike sawa ba gaskiya, bare yanzu da na san bakinki babu daɗi, maza tashi kawai na baki." "To, ruwan shayi kawai zan sha mama." "Wallahi baki isa ba, sai kin haɗa da farfesu." Ta jawo wani flask kusa da ita, farfesun dakwalan kaji ne a ciki. Ta ɗauki plate ta zubo wa Nur. Sai cewa take, "Ya isa, don Allah mama ki bar shi haka mana, ba zan iya cinyewa ba fa, ya min yawa fa." Ta haɗa mata shayi mai kauri, tana ci tana kurɓa tana shan shayi. Ta ɗan ci ta ajiye, ta ce ta ƙoshi. "Ai ko ba za ki isa ba wallahi, sai kin cinye. Ni na ga abin da ya ishe ni da yarinyar nan, shi yasa kullum kike nan yawo talau-talau kamar iska za ta ɗauke ki. Kullum baban ki mita yake, mami ba ta kulawa da ke saboda ta ga tana da wasu ‘'ya'ya." Ya ce shi yasa wallahi, dan yana jin kunyar Alhaji Mansur ne, da ƙwato ki zai ya dawo da ke hannunmu. "Mama, in na dawo hannunku, ku za ku riƙa min ɗura kenan?" "Ai kuwa sai kin yi ƙiba kuma sai kin yi ƙaton tumbi, ai gara haka ma za ki fi lafiya." "Haba mama, ba haka ba ne, yawan cin abinci a ce a ƙoshin nan fa da kike gani da yawa shi yake kawo ciwo ba kaɗan ba, yana kawo ciwo ai." Ta ce, "Ta kamar yaya ci a ƙoshi zai kawo ciwo? Ban fahimci zancen ki ba mama." "Ai cin abincin da ya fi inganci ga jikin ɗan adam shine idan kana cin abinci kada ka bari sai ka ji wai ka ƙoshi har wuya. Ba a son haka, ba a so mutum ya cika cikinsa gaba ɗaya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shugaban masu hikima, shugaban likitocin duniya, ya ce ɗan adam bai taɓa cika wata jaka da sharri ba sama da cikinsa. Ana so idan ɗan adam zai ci abinci ya kasa cikinsa uku, ɗaya abinci, ɗaya ruwa, ɗaya kuma numfashi. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana uwar hanji ita ce ɗakin cuta, kiyayewa ita ce magani, asalin kowace cuta sanyi. Ku saba wa kowane jiki da abin da ya saba da shi. Za ki samu a cikin mutane waɗansu sun saba da ci da ƙoshi, su ci abinci mai nauyi wanda baya sa wani ba shi da wani muhimmanci a jiki. Wannan illa ne, ba za ta rabu da cuta ba wannan jiki. Mama, za ki samu wasu daga cikin mutane wani ya saba da cin abinci ya ƙoshi, wani ya saba da cin abinci mai nauyi wanda baya sa wani muhimmanci a jiki, to wannan illa ba za ta rabu da shi ba.
Amma abin da ya fi dacewa da shi na daga cikin abinci ko kuma abin sha har izuwa halin jikinsa ya daidaita, abin da ya fi dacewa da halin hutu game da abinci shine abinci mai sauƙin nauyi kamar irin shinkafa, gurasa, naman talo-talo, abubuwa dai masu maiƙo da sauransu, da sauran abinci marasa nauyi irin su nonon saniya, nonon akuya ko na tinkiya da sauransu. Amma masu aikin wahala babu laifi idan sun ci abinci mai nauyi, amma abin da ya fi dacewa da su, abin da ya fi dacewa shine abinci madaidaici mai sauƙin nauyi, domin shine ya fi kuɓutarwa ga lafiyar ɗan adam. Haka kuma mama, ina so ki fahimta, shi cin abinci yana da lokuta da kuma yanayin da ya kamata ka ci abinci. Wadda masu hikima suka ce abin da ya fi dacewa da cin abinci da lokacin cinsa ya kamata ya fi dacewa a lokacin sanyi. A cikin kowane kwana 2 ka ci abinci sau huɗu. A cikin kwanaki 2 ka ci sau huɗu, kullum a ci sau biyu kenan. Wasu kuma suka ce a cikin kowane dare da ini ka ci abinci sau biyu, a lokacin da mai azumi yake buɗe baki da kuma safiya. Amma ba laifi da yadda mutane suka saba da cin abinci sau uku a rana, da safe, da rana, sai kuma dare. Ana so mutum ya rinƙa tauna abincinsa sosai domin uwar hanji ta samu damar narkar da abincin. Kuma zai fi dacewa da mutum ya ci abinci a zaune, idan zai ci kuma ya fara da bismillah, ya ƙare kuma da alhamdulillah. Wannan shi ya fi dacewa kuma ya yi daidai da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A guji cin abinci wadda aka surfa da kuma wadda aka dafa shi ya dafu lugub-lugub sosai. Saboda duk abin da ya dafu, abincin da ya dafu lugub-lugub sosai, babu wani sinadari da zai bayar a jikin ɗan adam. Hakan nan cin abinci akan wani abinci yana kawo illa ga lafiyar ɗan adam. Ma'ana, kafin a gama sarrafa na farko, cikinka bai gama sarrafa wadda ka ci da farko ba, ka sake tura wani kuma, ka sake cin tura wani ka ƙoshi, to shine abin da yake saurin gaggawar kawo cuta da halakar da jikin ɗan adam. Wasu masu hikima suka ce abu uku shi yake gaggawar halakar da lafiyar ɗan adam. Abu na farko, dawwama a cikin ƙoshi, ko yaushe kai kana cikin ƙoshi, baka sararawa. Da zaran ka ci abinci, kafin na cikinka ya gama narkewa ya ƙare, ka sake tura wani. Yana da kyau in ka ci abinci ka bari sai na cikinka ya ƙare, ka jin yunwa ka ci wani, ba wai ka sake zuba wani ba, yana haɗuwa zai taru ya maka tozo a ciki, yana haifar da cuta tare da lafiyar, yana cutar da lafiya. Abu na biyu kuma shine dawwama cikin yin jima'i, ko yaushe kai baka da hutu, kana cikin yin jima'i, alhali baka samun wasu lafiyayyun abinci da suke ƙara sinadari da kuma lafiya a jikin ɗan adam kake ci. Baka shan wani abu da zai ƙara maka sinadari, kuma baka wani abu, baka zuba ma kanka abincin da ya kamata. Ko yaushe kana ganin kanka ne kai mai lafiya ne, to kullum lafiyarka raguwa yake yi. Cin abinci akan wani abinci yana nufin ka ci kifi sai ka zo ka ɗora da nono, ko kuma ka ci wani abu na daban ka zo ka ɗora da wani abu. Duk wannan kin ga akwai matsala mama, abubuwa ne masu cutarwa, mu ba mu sani ba muna ta ɗirkawa a kanmu. Bai dace ba. Dan akwai wani lokaci da Sarkin Kisra ya tara manya-manyan likitoci daga manya-manyan ƙasashen duniya masu hikima, ya ɗauko daga ƙasar Iraki da Italy, wato Rum da Hindu da kuma India da Sudan. Ya ce su faɗa masa wani magani ne wadda babu cuta a cikinsa. Kowa ya faɗi abin da ya sani wadda yake ganin daidai ne, amma idan aka yi bincike da nazari sai a ga akwai cuta a cikinsa. Sai wani daga ƙasar Hindu ya ce maganin da yake babu cutarwa a cikinsa shine kada mutum ya ci abinci sai kana jin yunwa, kuma ka ɗauke hannunka kafin ka ƙoshi damdam tukunna. Yin hakan shine kaɗai. Idan kana haka to ba za ka yi kukan wata cuta ba sai dai mutuwa.
Gaba ɗayansu da suka yi nazari suka yi bincike suka ce ya yi gaskiya, ya kamata mutum kada ya haɗa abinci iri daban-daban a cikinsa. Misali kamar ƙwai da nama ko kuma kifi da nono da sauransu. Kada mutum ya yi gaggawan shan ruwa idan ya gama cin abinci da wurwuri, har sai abinci ya shiga cikinsa ya samu mazauni tukunna, saboda yin hakan yana cutarwa ga lafiyar ɗan adam da kuma uwar hanji. Ɓangare na biyu, ana so mutum ya sha abin sha da ya ji yana buƙatar sha, amma kada ka cika cikinka lokacin da ka ji kana buƙatar shan abu, kada ka sha har ka cika cikinka da shi, kuma yana cutarwa ga lafiyar ɗan adam. Kuma ya sha ruwa mai daɗi mai tsafta ya fi, kar ka sha ruwan da ba yake da wani sinadari kamar wani yanayi daban. Kamar ruwan rijiya ko ruwan ƙorama. Wannan ruwa da ake renawa yana da amfani a jikin ɗan adam. Ruwan da aka sa masa wani sinadari da kuma wani chemical a lokacin da kake tsananin buƙatar ruwa, to gaskiya ba shi da wani amfani ga jikin lafiyar ɗan adam. Kuma kada ka yi numfashi a cikin ruwan da kake sha, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin cewar wannan numfashi da zaka fitar akwai cuta a cikinsa. Yana daga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka ambaci sunan Allah kafin ka sha abu, ka gode masa kuma idan ka gama, saboda ni'imar da ya maka. Ko ruwa mai sanyi ka sha, sai Allah ya tambaye ka a kai. Kuma ka guji shan ruwa a cikin ƙwaryar zinari ko azurfa, ka guji shan ruwa a cikin abu mai zafi, ruwa mai zafi. Haka kuma ka guji shan ruwa a cikin abin da baka gani, sai dai idan da wani uzuri, ko kuma ruwa mai gishiri ko kuma gurɓatacce. Duk waɗannan suna cutarwa. Kada ka sha ruwa a cikin abin da baka ganin ruwan, domin hakan baka san menene yake tafiya cikin ka ba. Domin gudun hakan sai ka nemi kofi ko kuma kwano ka sha domin ka zuba ka ga abin da kake sha. Nan take, a ci gaba da labarinmu na dare ɗaya kuwa, wayarta ta kama kuka da ruri na neman agaji, ta danna handfree. Yasar ne yake mata magiya, ya tauraruwata, ya marufar asirina, ya farin cikin rayuwata, ya farin ciki da annurin zuciyata, ke ce fa guda a raina. Ki taimaka mini, ki amince ki tallafa min, ki amince mu zo wajen Daddy neman aurenki, ki taimaki rayuwata. Ta yi saurin ɗaga wayar ta karata a kunnenta, ta tashi ta yi cikin ɗaki, mamanta ta rufe ƙofa abinta. Wani abu mai ciwo ne ya riƙa tasowa a zuciyar Muhammad, jikinsa ya ɗauki rawa, maƙogwaronsa ya bushe, ya rinƙa ganin wani abu dishi-dishi. A hankali ya miƙe ya nufi ƙofa yana dafa bango fice a falon. Ya zauna a ƙofar falon yana wani irin fitar da numfashi. Umma ta ce, amma makarantar nan da Nur ta yi tana da matuƙar kyau, yarinya ƙarama ta san abin da wani mai yawan shekaru bai sani ba. Mama ta ce, ai makarantar nan tana da kyau, kuma yarinyar tana da ƙwaƙwalwa ne daɗin daɗawa sosai. Yanzu makarantar ta gama sun ba ta admission na ƙaro karatu a ƙasar Lebanon. To da Alhaji Mansur ya so ta tafi, sai babanta Alhajin nan gidan ya ce ya fi so ta yi aure tukun, in ya so ta tafi tare da mijinta, hankalinmu zai fi kwanciya, kuma hakan shine daidai. To wallahi yarinya ce, Allah ya yi mata farin jini, duk da ba sauraron samari take ba, tana da tarin masoya. Mun rasa wa za mu zaɓa mata, ita kuma ta ƙi tsayar da kowa. Amma na ji Alhaji Mansur yana cewa akwai wani ɗan ambasado da ya takura masa, ya ga yaron yana da hankali da nutsuwa kuma ya yaba da shi, ya ce zai ba shi ita. Ita kuma na ga kamar hankalinta ya fi karkata akan yaron nan ne Yasar. Hankalin Muhammad ya sake tashi da gaggawar miƙewa da nufin ya dawo falon don ya gabatar wa mama da kansa a matsayinsa na mai ƙaunar Nur, amma ina, tuni jiri ya ɗibe shi ya yanke jiki ya faɗi a sume. Gaba ɗaya 'yan falon suka yo kansa suka fito suka ɗora hannu a ka suna ihun neman agaji. Mama ce ta kira direba a waya aka ɗauke shi suka ɗunguma suka nufi asibiti har da Nur.
Asibiti ya cika, da gaggawa aka haɗo da shi, aka jona masa ƙarin ruwa, aka shiga binciken abin da ya same shi. Su Hassana da Salima sai kuka suke yi. Nur ko ta samu waje ta zauna ita kaɗai, ta san irin zafi da tururuwa da zuciyarta take yi. Likita ya daɗe nan dai suka je daga falon asibitin suka gama bincike, sun yi jigum-jigum har zuwa mami da daɗi. Daidai lokacin da likita ya fito kenan ya gaishe da daɗi. Daɗi ya ce, "Likita, me yake damun yaron nan ne? Sau biyu kenan irin wannan matsala tana faruwa da shi." Likita ya ce, "A zahirin gaskiya yaron nan yana cikin wani irin mugun yanayi. Akwai abin da zuciyarsa take matuƙar so, wadda in har bai samu ba zai iya kamuwa da mugun ciwon zuciya. Idan kuma ba a yi saurin mallaka masa abin da yake so ba, to yana gab da kamuwa da mutuwar ɓarin jiki wadda zai iya tayar masa da ciwon. Idan ya sake jin maganar da zai tayar masa da ciwon, to zai iya haddasa masa faɗuwar jiki, ya haddasa masa faɗuwa. To idan ya sake faɗuwa ta uku kuwa, tabbas zai kamu da mutuwar ciwon ɓarin jiki." Gaba ɗaya suka dafe ƙirjinsu. "Ciwon ɓarin jiki? Ya zama nakashashe kenan kake nufi?" Umma ta sa wani irin kuka. Daɗi kuwa waya ya fito ya buga wa Alhaji Sale, ya ce ya zo maza don Muhammad ba lafiya. Alhaji Sale a ruɗe ya taho Abuja. Lokacin da ya zo washe gari Muhammad ya farka. Likita ya ce kada a bar shi shi kaɗai, domin idan ya tuno abin da ya faru da shi ya sake shiga wani tunani, komai zai iya faruwa. In dai aka kwantar da shi, aka kwantar masa da hankali, to komai zai tafi daidai. Mahaifinsa, Umma da Alhaji Sale suna zaune akan gadon nasa. Alhaji yana ƙoƙarin bashi break, Umma ta haɗo wadda ta haɗo, yana ci a hankali, yana ɗan ci da dama-dama. Daɗi da Mami suka shigo suka gaggaisa tare da tambayar mai jiki, suka ce da sauƙi. Daɗi ya ce, "Amma Muhammad, ka bani mamaki. Na ɗauke ka matsayin ɗana na cikina, ashe baka ɗauke ni a matsayin ubanka ba. Na gode da irin wannan abin da ka min, ba laifi." Ya yi saurin tasowa tare da cewar, "Wallahi, wallahi ba haka ba ne Daɗi, ka yi haƙuri." "Haka ne mana Muhammad, wannan karo na biyu kenan da kake irin wannan faɗuwa. Ba yadda ban yi da kai ba ka gaya min me yake faruwa da kai. Ka ce min babu komai, tsautsayi ne, ashe ba haka ba ne. Akwai abin da ke damunka. Don haka na ji, na gode da abin da ka min. Yanzu da ba don na ji bayani a wurin likita da yake cewa da yake min bayani ba, ne wa mahaifinka waya ya zo. Tunda shi ka yarda mahaifinka ne, wataƙila za ka gaya masa damuwanka. Na gode." Muhammad ya risina ya riƙe ƙafar Daɗi yana cewa, "Kai haƙuri don girman Allah Daɗi. Haƙiƙa na yi kuskure a baya, ba zan sake maimaita ba, zan kiyaye gaba." Daɗi ya ce, "Idan na tabbatar ba za ka maimaita ba, shi kenan na haƙura. Ka gaya min abin da ke damunka." Ce, "Daɗi, gaskiya babu abin da yake damuna illa soyayyar Nur." Daɗi ya ce, "Son Nur kuma?" "Ƙwarai kuwa Daɗi, Allah ya jarabce ni da ƙaunar Nur. Kullum zuciyata tamkar za ta faso ƙirjina ta fito saboda soyayyar Nur. Kullum ba na iya bacci saboda tunaninta. Duk abin da nake yi ba ta ɓacewa a zuciyata. Ranar da na faɗi na farko, na taho ne na ga Nur da wani yaro suna zance. Jiya kuma ji na yi mama tana maganar za ku haɗa ta da wani. Abin da ya ɗaga min hankali kenan na faɗi. Nur ta san da maganar kana son ta ne?" "Ban taɓa mata zancen ba." "To me yasa ka ɓoye mata, kake ƙoƙarin rasa rayuwarka akan abin da ka san kafi ƙarfinsa?" "Daɗi, ina tsoro na furta wa Nur maganar soyayyata idan bata amince ba. Ban san ya zan yi da rayuwata ba, shi kenan kuma na shiga wani yanayi." "Shi kenan Muhammad, na ji abin da ka ce. Kai ɗana ne, ba zan taɓa son abin da zai cutar da kai ba, kamar yadda ba zan so rayuwar ka ta salwanta ba, haka kuma ba zan so na salwantar da rayuwar ‘yata Nur ba, kai ma haka ne. Ba zan so cutar da kai ba, don haka na janye ba wa Nur kowa, ka je ka nemi soyayyarta, ku haɗa kanku nan da lokaci kaɗan, don ba zan ɓata lokaci ba. Muhammad bai san sanda ya duro daga gadon nan ya zube yana yi wa Daɗi godiya ba, tare da kwararo masa godiya da fatan alheri da Allah ya ƙara ɗaukaka shi gaba. Haka iyayensa suka ta yi wa Daɗi godiya da fatan samun aljanna madawwamiya don sun ji daɗin abin da ya yi wa ɗan nasu. Likita ya shigo, ganin Muhammad ya yi garau ne ya sallame su. Daɗi da Momi suka wuce gidansu, Umma suka raka ɗan nasu har gidansa. Mahaifinsa ya ce, "Ka san ƙarancin mutanen nan da kirkinsu, me yasa ba za ka faɗa musu abin da yake damunka ba, bayan ba za su hana ka auren ‘yarsu ba, amma ka kasa gaya musu, kana neman halaka kanka?" Ya ce, "Abba, abin da Ya hana ni bayani. Idan na tuno irin abin da Nur suka, abin da aka yi mata a gidanmu, shi ya hana ni gaya mata ina son ta. Idan na tuno irin abin da ‘'yan uwana da kuma mahaifiyata suka yi wa Nur, sai na ga laifinsu zai iya shafa na ta kasa sona. Abba ya ce, ba haka ba ne, yarinyar nan ba haka take ba, tana da hankali da nutsuwa, kuma ba ta da riƙo, ba ta manta da alheri ko ƙaƙa. Hakan shi ya sa ta sakar maka komai nata. Ka dubi irin alherin da ni kaina take mini, bare kuma inna da take mata abin da ni kaina da nake ɗanta ban mata ba, saboda wasu nauyi na kaina ma da ni ban yi wa mahaifiyata ba. Wannan ba daidai ba ne. Ni ina ganin kawai ka dage da addu'a, ka je ka tare ta. Ai ɗan halak baya manta alheri ko yaya, sharri aka fi saurin mantawa. Muhammad ya ce, haka ne Abba, na gode, ku taya ni da addu'a, Allah ya sa in dace, amin. Haka kuwa duk jikinta ya yi sanyi, nadama take yi abin da ta da abin da Umma kuwa abin da ta aikata da ‘'yan biyunta suka aikata ta ƙyale su, abin da suka yi wa Nur, ta ga ranarsa yau, duk jikinta ya yi sanyi, ga ranar ɗaukan fansa. Ɗan da ta fi so, ɗan da ta fi ƙauna, ɗan da duk cikin ‘'ya'yanta ya fi wahala da ita da kula da ita, yake nuna mata so da tausayi ƙarara, yake iya kashe mata ko me yake da shi ko nawa ne don ya faranta mata. Ɗan da take shayin, ɗan da take ganin ba za ta samu kamarsa ba, yake gudun ɓacin ranta. Gashi tana neman zama silar faɗawarsa cikin mummunan hali. Allah ka shige mana gaba. Lallai za ta tashi tsaye ta dage da addu'a kan Allah ya lankwasar da zuciyar Nur ta so ɗanta kamar yadda yake son ta. Washe gari ganin Muhammad ya warware garau ne suka tafi da su Hassana da su Salima. Suna zuwa gida suka tarar da direban su Salima yana jiranta, ko huta bata yi ba ta kwashi kayanta suka nufi gidansu. Bayan kwana 2 da dawowa, Umma ta fiye yawan tagumi da shiru, suna tebur suna cin abinci. Ahmad ya ce, wai me yake faruwa ne? Na ga tun da kuka dawo daga Abuja baki da sukuni, ko sai shiru da tagumi. Usaina ta ce, tun daga rashin lafiyan yaya ne Umma ta kasa kwantar da hankalinta, gashi ya samu sauƙi ta kasa nutsuwa. Umma ta ce, ku kuke ganin haka, amma idan ya samu sauƙi na fili, ina fa yar nan, ta yaya ya samu sauƙi? Ya samu sauƙin jikinsa ne, amma ba na zuciya ba. Hassana ta ce, kamar yaya Umma, me kike nufi? Ta ce, a gaban ku fa kuna jin abin da likita ya ce. Ta kwashe labarin komai ta gaya masu, gaba ɗayansu suka hau salati da tagumi. Ahmad ya ce, gaskiya da ya zai samu auren Nur da ya taɓa, domin irin su Nur auren su alheri ne, ga hankali, ga nutsuwa, ga ilimi, ga sanin darajar ya kamata, ga sanin ya kamata da sanin darajar ɗan adam. Hassana ta ce, ko ni wallahi zan so yaya ya auri Nur don za mu samu kyawawan ‘ya'ya. Usaina ta ce, kuna ganin abin da muka yi wa Nur za ta manta da shi ta auri yayanmu ne? Hassana ta ce, da wannan dan wannan dan mu ma fa har yanzu Nur ba ta sakin jiki da mu sosai, duk da bata fasa mana alheri ba, amma har yanzu babu wata cikakkiyar fuska da muke samu daga gare ta. Umma ta ce, ai soyayya ɗaya za mu nuna wa yayanku shine mu dage mu taya shi da addu'a, mu gaya wa Allah, Allah ya tabbatar mana da alherin abin nan, Nur ta amince ta aure shi. Suka ce haka ne, in Allah ya yarda za mu dage da addu'a da yin nafilfilu da addu'o'i, muna gaya wa Ubangiji Allah ya tabbatar da alheri. Ta ce, na gode muku. Tun daga wannan rana ita da 'ya'yanta suka miƙe suka dukufa, suka miƙe tsaye, suka dage da gaya wa Ubangiji Allah ya tankwarar da zuciyar Nur ta so yayansu, Allah ya mantar da ita abin da suka yi mata a baya. Wannan kenan daga littafin Dare Ɗaya kuke sauraron wannan daddaɗan labari tare da ni na kuɗin Hamza mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe. Sati 2 da faruwar wannan al'amari, lamarin nan ko Muhammad ya kasa sukuni, zuciyarsa tana ƙara azalzalansa da san Nur, gashi ba bai gaya mata ba, bai san halin da ake, bata san halin da ake ciki ba ma. Yana tsoron kada ta mallaka ma wani zuciyarta, shi kuwa ya zai yi da rayuwarsa. Ya yi shigarsa mai kyau da ƙwarjininsa da kyansa suka ƙara fitowa, yana zabga uban ƙamshi turare mai daɗi, yana turo hancin motarsa cikin gida, ya ga ana gogewa Nur motarta. Ya ce wa yaron, wa ya saka? Ya ce ita ce, ina ga unguwa za ta. Yana shiga gidan falon baƙi ya ganta ta ci uwar kwalliya, ta yi Asalin kyau. Ya ce, "'Yan mata, ina zuwa ne? Biki za mu da Yasira." Nan take jiransa ya ɓaci don Yasira ƙanwar Yasir ce. Ya ce, "Ina jiran ki a lambu, ina son magana da ke." Ya wuce ya tafi ransa a ɓace. Ta taɓe baki, ba za ta iya ƙin zuwa kiransa ba don tana ganin martabansa da girmansa koyaushe. Kwarjininsa yana dukanta, hakan ne kuwa har cikin zuciyarta. Ƙarfin hali kawai take iya yi masa magana. Don haka sai ta rinƙa jin tsoronsa da shayinsa. Ko magana suke yi ba ta iya ɗago ido ta kalle shi. Ta ƙarisa cikin lambun ta same shi a tsaye. Ta tsaya a gefe ta yi sallama, ya amsa, ya juyo ta gaishe shi ya amsa. Ya ce, "Nur, duk wani kwane-kwane da kame-kame yau ta kau, duk wani tashin hankali da kika dasa mini na gaji da shi. Nur, ba zan iya juran ganin ki da saurayi ba ko kuma kina waya da shi. Yau ita ce rana ta farko da zan buɗe baki na tona sirrin zuciyata. Nur, ina son ki, ina ƙaunar ki, ina buƙatar auren ki. Nur, rasa ki a rayuwata tamkar rasa raina ne, don haka na kawo ƙoƙon barata gare ki da ki amince ki aure ni." Ta ɗago kanta da sauri sai ta ga ba za ta iya juran kallonsa ba. Ta juya masa baya ta ce, "Muhammad, maganan gaskiya zan gaya maka, ba zan iya auren ka ba domin ni mace ce mai shegin kishi, kai kuma ka tsayar da matan da zaka aura, wato ‘yar uwanka. Ba zan iya kishi da wata ba. Ra'ayina ko almajiri ne na samu zan aura, matuƙar zai bar ni na rayu ni kaɗai, daga ni sai shi sai kuma ‘ya'yanmu. Don haka na tsayar da Yasar a matsayin mijin da zan aura. Yasir shine zaɓina, don shi ne ra'ayinmu ya zo ɗaya da shi." Kalmar ƙarshe Daɗi ya ji yayin da Nur ta zo shigewa cikin gida. Muhammad ya dafe ƙirji yayin da zuciyarsa ta kama bugawa, yana tafiya kamar zai faɗi, ya ƙoƙarin jingina da bango don kar ya faɗi. Da sauri Daɗi ya taho ya ƙariso ya tare shi. "Haba Muhammad, ya kake son ka rinƙa wasa da rayuwarka ne?" Ya ce, "Daɗi, ya zan yi da rayuwata? Nur ta ce ba ta so na. Ta tsayar da mijin da za ta aura, ba ta so na. Saboda haka ne za ka nemi halakar da kanka, za ka rasa rayuwarka? To ni ne uban Nur, kuma ka sani ko tana so ko ba ta so, kada ka sake mata magana. Na baka Nur, ka je ka shirya, sati 2 masu zuwa zan ɗaura muku aure." Wannan kenan daga littafin Dare Ɗaya, littafin Anti Hadiza Salisu Sharif ta rubuta muku shi. Ni ko naku ɗan Hamza na karanto muku nan faɗakarwa da nishaɗantarwa da ilmantarwa daga littafin Dare Ɗaya kenan kuke sauraron wannan labari. Don haka zan huta a nan, sai kuma bayan an sha ruwa zan kawo muku ƙarashin labarin Dare Ɗaya don jin yadda za ta kasance. Ku nemi littafin Dare Ɗaya, littafi na ƙarshe, don jin wace wainar ake toyawa. To, kun ji dai ya ce ya bashi ita ko tana so ko ba ta so. To me kuke tunanin zai faru? Shin za ta amince ta aure shi? Idan ko bata amince ba, auren dole za a mata kenan? To yaya rayuwar auren su zai kasance? Idan ya auri Nur kuwa, yaya makomar soyayyar Salima a gare shi? Kai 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 kai. Sai ku nemi Dare Ɗaya, littafi na ƙarshe, don jin yadda za ta kasance. Barka da wannan rana ta Litinin. Fatan alkhairi gare ku, a sha ruwa lafiya.